والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau muna 1 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 8 ga watan 10, miladiya 2021. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Har yanzu muna cikin wannan sura mai albarka, wato Suratun Namli. In ba manta ba, satin da ya wuce mun karanta inda Alhudhuda ya zo da labari, ya ba da labari cewa ga abin da ya gano da kuma abin mamakin da ya gani, cewa ya je ya tarar da wasu mutane suna bautan wani Allah, asali suna bautan rana. Saboda haka an gama, ya gama ba Annabi Suleiman labarin uzurin da aka neme shi ba gan shi ba. To kuma aka ce to za mu ji Annabi Suleiman shi kuma ga ɓangaren sanan. Qala, na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون. قالت يا أيها الملأ إني ألقي إلي كتاب كريم، إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين.
Na'am. Sai Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya gaya ma Alhudhuda cewa sananzuru a sadaqta, za mu duba wannan magana da ka faɗi, shin ka yi gaskiya, am kunta min alkadhibin, ko kana daga cikin masu ƙarya. Saboda wannan magana da ka kawo, a ce Annabi Suleiman gaba ɗaya bai san da wannan magana ba, magana ce mai mahimmanci. Shin Alhudhuda ya kawo ta ne a matsayin da gaske ne, koko saboda ya samu uzuri na cewa ya yi giya ba baya nan? Idhhab bi kitabiha ay hadha, ka tafi da wannan littafin nawa aka rubutu kenan aka bashi, fa alqih ilaihim, in ka je ka jefa littafin nan zuwa gare su. Thumma tawalla anhum, sannan ka bada baya ka dan koma wani wuri, fanzur ma za yarji'un, ka duba me za su bada amsa, ka je da littafi ka jefa masu. Annabi wannan tsuntsu ko ya anshi sako kamar yadda aka sa shi, kuma ya je ya bi umarni. Wannan ya nuna lallai Annabi Sulaiman yana da cikakken mulki da Allah ya bashi irin wannan akan waɗannan dabbobi, saboda yana ba su umarni kuma suna bin umarninsa, abin da ya ba su umarni suna aikatawa yadda aka sa su. Tsuntsu ya anshi takarda ya je ya jefa, sannan bayan haka nan ya koma gefe kuma ya jira ya ji me zai biyo baya. Qalat, ta ga takarda ta ce, ya ayyuhal mala'u, ya ku malaman fada, waɗanda ake shawara da su, manya-manyan jigajigai su ne mala. Ya ce, inni ulqiya ilayya kitabun karim, lalle an wurgo man da wani littafi mai daraja. Rubutun da ke ciki daga gani da irin yadda aka rubutun da takaddun da rubutun mai rubutu, wannan ya nuna akwai babban abun nan. Kuma wanda yake nuna mana mahimmancin rubutu yana da gayatu ahammiya. Saboda haka an turo mata da takardu ko littafi wanda yake mai daraja. Abin da ke jiki shine takarda ce aka ce innahu min Sulaiman, wannan takarda ce daga Sulaiman alaihi salatu wassalam. Wannan kuma kun ga yadda su annabawa suke suna abin nan ba, in ba haka ba sai ya ce shi sarkin wani ya faɗi kawai innahu min Sulaiman, kawai takarda ce daga Sulaiman. Sannan abin da ke ciki tashin farko, bismillahir rahmanir rahim. Wannan shine mahimmancin abin nan. Amma wai yau musulmi saboda abin nan an hana shi, ku duba fa, Wani gazol fikiri da ni na gani, ban sani ba ko kuma kun gani, kun gan shi. Mataimakin shugaban ƙasa fa da ya je ɗaurin auren ɗan shugaban ƙasa, sai ya ce shi ba abin da zai ce a wurin nan, amma kasancewar shi fasto ne, bari ya masa addu'a. Ko ba ku ji ba? Haka ya ce, ku koma ku nemo abin ku gani. Cewa ya yi shi ba wani dogon bayani da zai a wannan wurin, amma kasancewar shi fasto ne, to bari ya masa addu'a, ya blessing auren nan, cewa Allah sa albarka. Kaga sai da ya faɗi asalin shi, ya ce shi fasto ne. Kai ka isa ka je can ka ce kasance kai liman ne, ka zo dan majalisa? Da ma aka samu wanda ke da alaka da addini, ba mu muka dinga caccaka kanmu da kanmu ba, da yake mu gabaye ne, ba mu sabon da muke ba. Waɗanda suke 'yan coci nawa ne a majalisa yanzu? 'Yan coci nawa ne? Wani ma rabar shi gwamna ne a garinsu, amma shi ba a cewa komi. Su 'yan uwansa su sun ji daɗi, amma mu guda ɗaya aka ɗauko cikin duk guda ɗaya tal aka ɗauko, amma mu musulman muka koma muna ce masa mutu. Har wasu koma suke wai su faɗo wa'azin shi na da, sai su ɗauko su jona su, wai kuma suna ganin su abin nan ne saboda cin mutunci. Kaddara ma haka ne, daidai ne wannan abin da muke yi? Ya su je su ɗauko wa'azin shi da ya yi tun lokacin da can, sai su ɗauko su liƙa yanzu, su ce to yanzu fa. Har wani ran nan wani gaban da na gani cewa yayi, sai ya ɗauko wa'azin shi ya ce idan mutum ya gogi mace kaza kaza, sai kuma yanzu ya ɗauko shi a wani wuri, ya ɗauko ya leƙa ya jona shi, ce to shi gashi ne yanzu cikin mata. Mu dai mu in ka kalli al'umman mu, wata irin al'umma ce ta daban. Kullum namu shi bai iya komi ba, baya iya yin komi, ba zai komi ba, duk abin da ya yi ba alkhairi. Su ko nasu duk abin da ya sai su shiru. Su nasu ba sa wawanci, sai namu ne wawaye. Kullum in aka tashi mu mutane mu aka sai mutum ya fito kafofin watsa labarai. Yanzu ka kalli wani wawan tsoho da aka nuna jiya, irin yadda yake zagin shugaban kasa da mahaifansa da kowa tsitsi. Ko a shekarun shi wannan yanzu ya kamata a ce wannan wawancin, ko haƙori babu a bakin shi, amma yana zagi, yana yankan ƙauna, jafa'i bi ma'anar kalma, mummunan jafa'i yake masa, yana ma iyayensa. To in ma shi ya yi masa laifi, ina ruwan mahaifansa da mahaifiyarsa da mahaifinsa ka bi? Kuma mutumin da shi kanshi ya kai shekara wajen 80, ko haƙori babu a bakin shi, amma yana ta zagi, yana ta kiran sunan shi yana zagi, yana kiran mahaifiyarsa yana zagi. Haba ya jama'a, haba, mu wawayen ina ne? To amma kaga su yanda su suke nasu, su nasu ya iya komi ya zo yayi, ba ka jin sirrin su. Zo su ce nasu bai iya ba, komin jagwalgwalan da yayi, to nasu su dai nasu ne. Kuma nan fa da Hausa ake magana, ana cewa ranar naka sai naka, amma mu fa ba mu san wannan ba. Mu dai mun faɗi kalma a Hausa, amma mu kan ba mu san abin da muke ba. Kaddara ma sun yi kuskure, to ai kuskuren ma kai din da kake ganin abin da duk wannan abin, in dai magana ce ta mulki, kana ganin shi daga waje, wallahi baka san shi ba sai da ka je kusa da shi zaka gane cewa masifan nan ba ya karama ba ce. Amma mutum sai ya zo ya ta gabancin shi, ya ta wawancin shi, kuma duk in ka gama wawancin, to me aka samu da yin wani? Yanzu wannan mai zagin sa, mai zagin iyayensa, ka kaddara mutum ko ba musulmi bane, mu dama an ce mai alfasha, annabi bai son alfasha, bai son ma zama kusa da mai alfasha. Amma mutum ya zo da shekarunsa da hurhura a gemu, ana mai dariya, yana ta zagin shugaban kasa har da mahaifansa. To me mahaifansa suka yi masa? Ko shi ya kamata ya zagai? Kan me ya zaka zagi mutumin da ya wuce shekarun da? Haba malam ya jama'a, irin wannan ko kuskure fa ma, dole ka ce baba kawai yi haƙuri, ya ce ma ka ce a'a baba ba komi, a matsayin ka ma kana iya man kuskure, kuma kai haƙura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne fa yayi umarni, wanda duk bai girmama babba ba daga cikin mu, bai ji tausayin ƙarami ba, bai tare da mu. Ƙa'ida ne, mutum ya shekara yana da shekaru, ka girmama shi, shi kuma ya ji tausayin ƙarami. To kaddara ma bai ji tausayin ƙaramin ba, kai ku yi naku mana in haka ne. Tamam, mutum ya riƙa kiran sunan shugaban ƙasa yana zagi a media a irin wannan abun, ya zazzagai, ya zagi mahaifiyarsa, ya zagi mahaifinsa. Hawa ya jama'a, ba daidai bane haka. Masu abun nan ba daidai bane su riƙa zuga mutane suna yin irin wannan kwaban, suna abun nan, ba daidai bane. To amma dai Allah ya ba mu mafita. Wannan abun muna yin abun nan din da to kun dai gani. Saboda haka su wannan ni ba labari na ji ba, da kaina na gani shi mataimakin shugaban ƙasan da ya yi jawabinsa a wurin da ake ɗaura wurin, ya ce shi ba abin da zai magana da yawa a nan wurin, yana bata dai abin nan, amma kasancewa shi dama fasto ne, saboda haka zai yi masu addu'a ta Allah sa alheri a wannan aure da abin nan ne. Shi ya faɗi kuma ya yi addu'a, ya kulle ido ya yi ta. To amma mu fa Sai da ya faɗi matsayinsa. Kuma yanzu can garinsu, hanyar garinsu, cocin da mangareriyar cocin da aka yi a wurin da akwai ta, ba sai da ya hau ba. Yana nan a matsayin shi na ɗan coci. Kama kai yanzu ka je majalisa ko ka je wani wuri ka ce bismillahir rahmanir rahim, ka ce za ka yi magana, to daga nan su yi ma ihu, har da na gidan na su za su fara ma na gidan. Wallahi na gidan su za su fara ma ihu. Ko ka ce assalamu alaikum, sau da za ka fara jawabi, to na gidan namu, na gidan waɗannan awakan su za su fara ma ihu. Ba san abin da suke ba. Naka su mu kawai mu ko ta ina mu duka ne, ko ta ina duka ne, duk inda ka bi gabanci ya riga ya yi mana yawa. Kowa ba da gidansu ba, tunda an ce ƙasar nan kowa na da ikon addininsu, kai daga cikin addinin ka ne in ka tashi abu kai bismillah, abu mai daraja ko abin da ake so ya alkhairi, ce me yasa kai bismillah? Mu an ce mana in za mu yi wani abu muhimmi, abin nan zamana nan muhimmi ne, in na yi bismillah to duk abin da ne zai yi alkhairi, zai albarka, shi yasa na yi. Kuma sallama ma dama mu da ku ne. Menene fassarar kalman assalamu alaikum? Ku ba kwa son ku assalam, kuna so nan kafin mu fita nan ginin ya faɗo? To muna son aminci ya tabbata gare mu duk inda za mu yi magana. Akwai fa ba nan ba, abun yaƙin ya ci ko ina har ya kai ƙasashen Laraba. Wani ya je, an je mitin, ya ce ya yi sallama, ya ce aka ce sai ya yi apology. Dan me zai masu sallama ya masu bismillah a wurin taro, babban taro? To saboda haka waɗannan abubuwan ga sunan dai. Saboda haka ya ce innahu bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alai, ya ce kada ku ɗaga kai, kada ku ƙetare iyaka, kar ku yi man girman kai wajen bi jawuwa. Ina so kenan kawai ku bi abin da za a gaya muku, kada ku yi man girman kai, kada kuma ku bi son ranku. Bayan wannan takarda ta zo, akwai abin da ake so a kira ku zuwa gare shi, saboda kada ku yi man girman kai. Ina so ne kawai wato ne muslimin, ku zo man kuna masu miƙa wuya kawai, kiran ku muke kawai zuwa ga Allah, ku zo ku musulunta kawai. Mu ba kuɗi ne gaban mu ba, ku zo ku yi musulunci kawai, addini ake so ku yi. Takarda ta ƙare kawai, shikenan. Sharhul kalimat, ai sananzuru, ku duba fa duk wannan. To ai ka kalli duk takardun da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ta zai rubuta fa suna nan, ya rubuta ma Kisra, ya rubuta ma Kaisar, sai ya ce kawai a wannan aslim taslim kawai, shikenan, ka musulunta ka kuɓuta kawai, takarda ta ƙare, an gama, ba wani dogon labari, ba wani abu ake nema wurin ka ba, aslim, ka musulunta kawai, taslim kawai, ka sha ka kuɓuta kawai in kai haka nan. Shi ma nan ya ce masu kawai bismillahir rahmanir rahim, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimi. Takarda ta ƙare, an yi bismillah an gama, shikenan. Ita kuma ta gane ta takardan, har ma sai da ta ce wannan kitabun ne karim. Saboda haka nan shine sananzur asadaqta am kunta minal kadhibin, za mu gani kayi gaskiya ko kayi ƙarya. Bayan ba da ikhtibarina laka, bayan mun jarraba ka za mu gani, za mu gwada mu gani. Fa alqih ilaihim ay ila rijalil qasri, ka jefa wannan takarda zuwa ga mazan wanda suke zaune a fada. Wa hum fi majlisil hukumi, suna wurin hukunci, ka jefa masu. Thumma tawalla anhum ay tanaha janiban, ka dan koma gefe kawai ka tsaya. Ku duba tsuntsu fa ke ba umarni, ce in ka jefa takardar nan ka dan koma gefe, mutawariyan mustatiran anhum, ka dan ɓoye kana kauda kai, ya zama ba su ganka ba, ka koma wurin da ba sa ganin ka ga me za su yi. Wanzur madha yarji'un, ka duba me za su tattauna a ciki, me za su shine yarji'un, ya za a yi su tattauna magana, me za su tattauna a fada, ya zama ka laɓe a wani wuri amma kana ji me za su tattauna bayan sun ga takarda. Ai ma za ya kulu ba'dhum li ba'dhin fi sha'nil kitab, menene sashen su zai ce ma sashe game da takardar da suka gani. Da ka jefa takardar ka koma kusa da su wani wuri ka laɓe inda ba su ganka ba, ka ji me za su ce da suka ga takardar nan. Saboda haka kuma ya ba da umarni, ya ji ko abin da aka ce masa ya ba da, yayi aiki. Ya ayyuhal mala'u, aka ce ai ya ashraful bilad, ya ku manyan gari, wa yaniha, manya manyan waɗanda ake shawara da su yan majalisa, wa ahlul halli wal aqdi fiha, waɗanda suke cewa ayi ko a bari a gari, manyan gari kenan, yan hallu wal aqd. Ulqiya ilayya kitabun karim, an jefo man da littafi. Kuma wannan kenan yake nuna wato hazma a mulki wani abu ne babba. Abinda nake nufi, yanzu yanzu al'amari ya faɗo, yanzu yanzu gwamnati ta ɗauki mataki, in wanda yake buƙata haka ne yana da gayatu ahammiya. Kun ga takarda aka jeho mata da ta ce takardar nan tana da mahimmanci, yanzu nan take neman a yi mitin akan takardar nan a zartar da umarni. Ba a ce sai gobe ba, ba a ce sai jibi ba. Inda sai gobe ne kuma shi ma ɗin ya san Masu mulki na da gaske ba sa jinkirin al'amari. Inda bai san haka ba, ba sai ce tsuntsun ya dawo ba sai gobe koma, ko kuma sai bayan kwanaki ya koma ya ji me za a ce. Amma ya san waɗannan suna da mulki, kuma mulkin nan nan take suke hukunci. Na haka ya ce in ka jefa takardai, koma gefe ka laɓe ka ji me za su tattauna. Yanzu yanzu nan za an san za a kira Security Council meeting a zuwa tattauna, kuma dama suna zaune a fada. Aka ce saboda haka yanzu ka je ka saurara me za su ce. Yana ji kuwa ya koma gefe ya ji suka tattauna. A ce ga abin da aka ce a takarda. Ta ce ulqiya ilayya kitabun karim, ta ce an jeho man littafi mai daraja. Ay alqahu fi hijriha alhudhud. Tsuntsun nan da ya zo, kai wannan tsuntsu malam yana da ya zo sai da ya kalli inda take, daidai inda take zanne, sannan ya sako takarda. Daga takarda kawai ta faɗo mata. Duk da wasu suna cewa lokacin da ma sun saba ana aiken tsuntsaye, amma dai duk da haka tsuntsun bai ba da takarda fa wurin wani ba, kada ma wani ya karanta ya noke. Da ya taso sai da ya bi ta inda ya bi kawai ya sako ta. Da ya sako ta, takardar ta faɗo akan cinyoyinta inda take zaune kan majalisar mulki. Daga takarda ta faɗo kawai aka ɗau takarda. Saboda haka sa karanta a jiga abin da ke ciki. Saboda haka Allah ta'alu alayya, ay la tatakabbaru, kada ku yi man girman kai, in qadan lin nafsi wal hawa, wajen ku bi son ranku ko ku tsere da kanku ko ku bi son ranku, kar ku kuskura ku yi man girman kai. Wato ne muslimin, ku zo man kuna masu mai kauya, ay munqadina khadi'ina, ku nuna kawai kun bi musulunci, kuna jawuwa, ku sallama, kuna kankan da kai, ba ai mana girman kai. Kada wani ya zo ya nuna shi wane ne. Ya fito ma'anar ayat, ma'anan waɗannan ayoyi, sananzur da aka ce, ai min aljaiz, na koma ƙasa nahar, min aljaiz an yakuna Sulaiman qad khashiya an yakuna al-kalam alladhi sami'ahu min al-hudhud alqahu alqa bihi shaytan. Yace wannan Annabi Sulaiman a lokacin da yayi wannan magana, zai iya yiwa ne a ce ya ji tsoro kada maganan tsuntsun nan ya zama na shaidan ne ya shige jikin tsuntsun nan ya yi masa magana. Wannan ya nuna shaidan yana shiga cikin mutane, yana shiga cikin dabbobi ma ya yi magana daga nan. Ka ƙyale mai musu, har littafi gare mu akan wannan, yadda malamai suka yi magana kan yiwuwan aljani zai iya shiga jikin mutum ko zai iya shiga jikin wani abu nan kuma ya yi magana daga nan a matsayin shi mai jikin ya riƙa magana. Saboda haka nan Annabi Suleiman ya ji tsoro cewa kada fa ya zama na shaidan ne ya shiga cikin tsuntsun nan ya riƙa yo magana. Ala wannan ai alqa bihi shaytanu, ai alal hudhud, shaidan ne yake magana da shi a cikin hudhudan nan, li yudilla Sulaiman, li yudallila Sulaiman, saboda ya zama ya halaka Sulaiman cikin wani abu. Wa yaftinahu, ya fitine shi, bil bahthi an mamlakatin mawhuma, har ya sa shi ya riƙa neman wata sarauniya wadda babu ita ma, tan shi bai san su ba lokacin, bai san da su ba. Walihadha qala alaihi salam sananzur, za mu duba, a sadakta, shin gaskiya kai, am kunta min alkadhibin, ko kana daga cikin masu ƙarya. Ya fito ko? Hadha ai wannan aka ce a ko a ai qala Sulaiman lil hudhud ba'da an adla al hudhud bi hujjatihi, bayan shi al hudhud ya zo da hujjojinsa, ala ghaibatihi, a bayan bayanan aka ce sananzuru bi iktibarina, ai laka, za mu gwada ka, asadaqta fiha fi madda'aita wa qulta, wato kai gaskiya cikin abin da kai da awa ka faɗi ɗin nan kace, am kunta min al kadhibin, ko kana daga cikin masu ƙarya, ai min jumlatihim, kana daga cikin masu ƙarya. Wa ba da iktibaruhu fa kataba kitaban wa khatamahu wa qala lahu. Saboda haka daga nan ya rubuta littafi ko ya rubuta takarda, ya rubuta wasiƙa. Bayan haka nan ya sa ma takardan stamp ya kulle, aka danna abin nan. Wannan yake nuna yana da kyau mutum har kana da wata abin nan shakhsiya ta abin nan ɗinka, ya zama kana da rubutu, kana da takardar da za a iya. Duk da dai yanzu ma matsalan tana da yawa. Muna magana ranar da wani barista ya ce suna shari'a a wata jiha, wasu yara sun iya rubutun baban, saboda haka sun iya sa hannu irin nashi. Yana zaune sai dai ya ga alert pop up, pop up, pop up, pop up. Sun je sun rubuta, sun haɗa baki da bank manager, an kwashe mai kuɗi, har sun yi rabon gado, sun fara rabon gado. To ana nana rigima. Kun ji fa, mutum ya tara kuɗi a banki, ya tara, ya tara, 'ya'yan sun iya sa hannu irin nashi, sun rubuta takarda na withdraw, suna son su cire kuɗi, sun sa hannu, sun yi komi da komi, an je an ɗebe kuɗi. Sai dai yana zaune kawai ce inna yayi can banki, ina kuɗi sun riga sun kai waje, har sun fara rabo ma. Don zana nana rigima. Lauya ne ke gaya mana da safe da asuba mu yi magana, muna magana da shi, ce wata shari'a suke mai rikici, Yara sun kwashe dukiyar babansu, shi ya ƙi mutuwa. To sun gaji, sun so ya mutu, sun so ya mutu, ya ƙi mutuwa. Don haka yanzu sun kwasa da kansu kawai. To amma duk da aka gara su da wanda suka yi kidnapping baban aiko, waɗannan su da suka ga ya ƙi mutuwa ba sai suka yi kidnapping ba, suka ce ‘yan uwan shi su kawo kuɗi su fanshi babansu, da ba su kawo ba suka kashe baban. Baka ji ba malam Allah rama ko? So har da hotonsu su biyu suka taruwa da ƙane, ‘ya'yan shi ne, wa uwa ɗaya uba ɗaya, kuma suka haɗu su biyu suka damƙe baban, suka kai suka ɓoye, suka ce sai an ba su miliyan kaza, ‘yan uwan shi su zo su kawo. Da suka faɗi rana suka ga ba a kawo ba, suka kashe shi. To kuma yanzu an kama su, su suka kashe shi da kansu saboda ya ƙi mutuwa, su an shi kuɗi. To sau da haka abin gashi nan, ba na gaya muku jiya fa nake magana, wannan shi ya mutu shi da kanshi, wannan shi har tafa an fihi ƙarfe 10 na dare yau sati 3 kenan, shi kawai aka ga ya wuntsule ya mutu. Yana gidan ba a kai shi makabarta ba, ɗaya ya ce shi ba zai iya bacci ba sai an ƙwace wayoyin baban daga hannun wanshi, saboda kuɗin nan ana tsoro kada da daddare ya yi ta transfer ya kwashe kuɗi. A kwashe, aka ce to dole sai dai a ƙwace waya. Ce shi ba zai iya bacci ba ba ƙwace wayoyin nan ba. Aka ƙwace wayoyi. Aka zo kuma wani ɓangaren suka ce a su ba su yadda ba, sim ɗin ma sai an cire shi daga wayoyin gaba ɗaya, a riƙe shi wuri daban, wayoyi wuri daban, kuɗi kuma wuri daban. Da safe kuma suka kai makabarta, aka da aka ce to ana bin shi 20,000 da wani abu, suka ce ba za mu biya ba, ƙarya aka yi mai. To yanzu har sun raba kuɗin su, sun je sun sau wayoyi masu lankwashe lankwashe. Mutum ya je ya sayi wayan 700,000 da wani abu cikin kuɗin mutum, amma su biya 20,000 sun ƙi. To saboda haka musiba ce ga ta nan iri iri. Kana nan raye, ƴaƴanka na gurin nan, abun nan so suke yi, sai dai su san yadda za su. Ka zo ka sha wahala, ka ci tara kuɗi, ba kai komi ba. To saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Saboda haka abun nan dama wani yaron shi bara, to amma duk gara wannan ma shi yaron wancan shi ne ya ce ma abokan shi su sace shi, su kuma su sace shi, su ce baban shi sai ya kawo kuɗi kaza. Aka yi ta waya da baban, aka ce shi wannan sai ya kawo kuɗi kaza, sai da aka ba da kuɗin sannan suka aka sako shi. Aka ɗebi, tun da ya ga baban da kuɗi yana so ya ɗiba, ya ce a ɗebo a ce kuɗi kaza za a ba da. Sai da baban ya je kai kuɗi, aka ya fito, aka raba, aka ba shi na shi, an ba shi wajen 800,000 shi kaɗai da wani abu daga kuɗin baban, ya ta kashewa yana moriya. To saboda haka wannan musiba abun nan ne. Ala ya ta halin mu tafi ina nahar muke ko ina ma ni da ma bace daga inda nake. Akwai nahar nan ba na biyu har ma da na uku ko? Na biyu shine fil aya dalilun ala anna al hakima, a cikin wannan aya akwai dalili cewa alƙali ko mai hukunci yajibu alaihi an yaqbala udhr al mawatin, wato yana zama yana da kyau ya anshi laifin mutum ɗan ƙasa in ya kawo dalili ya ce ga abu wanda ya kawo abun nan ɗinsa, wa yadra'u al uqubata anhu ay bi zahiri halihi, ya zama wa batin udhrihi, sannan ya zama zahiri tunda ya ga abu sai ya ce to ba za a yi mai abun nan ba, da kuma abin da ya faɗi na uzurin da ke ɓoye ba a sani ba. Wa fi sahih, ya zo cikin sahih, laisa ahadun ahabba ilaihi al-uzru min Allah ta'ala, babu wani wanda ya fi son uzuri kaman Allah tabaraka wa ta'ala. Min ajali dhalika anzala al-kitaba wa arsala ar-rusula, ta dalilin haka ne ma Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da littafi kuma ya aiko manzanni, saboda yanke ma kowa uzuri, ba wanda zai ce shi bai sani ba, ko ya ce ya Allah da ka aiko manzo da mun yi, da ka aiko da littafi da mun bi. To yanzu an ba da uzuri, an ba kowa hanzari. Walil Hakim an yamtahina al mawatin, shi kuma shi ya samu, shi kuma wannan abubuwa, shi kuma ya duba wasu abubuwa na ɓoye wanda za a yi ga mutum in ya kawo al-mu'tadhir, hatta ya arifa uzurahu, har ya san wanda ake tuhuma ya ba da uzuri ko ya cancanci a yi masa hukunci, in bai kamata ba ƙyale shi. Am kunta, ai bi mana anta, kai ɗin nan kana daga cikin masu ƙarya ko masu gaskiya. Idhhab bi kitabi hadha, ka tafi da littafi na, fa'alqih ilaihim thumma tawalla anhum, idan ka je ka jefa shi sannan ka ba da baya, ka dan tafi gefe, ai tanaha janiban mukhtafiyan anhum, ka dan yi gefe a wani ɓangare da zaka boyi ba su ganka ba, ka dan ɓoye gefe bayan ka ba da su, bayan ka ba da littafi. Fanzur ma za yarji'un, ka duba me za su tattauna su ya su, shine ma za yarji'un, me za su maimaita magana, su maida magana tsakanin su, min alqawli fi sha'ni alkitab, na magana game da littafin nan, ai ma yaqulu ba'dhum li ba'dhin fi sha'nihi, menene sashen su zai ce ga sashe. Saboda haka wannan Wa fi'lan dhahaba al-hudhud bil kitab, kuma haka akai al-hudhud ya tafi da littafin nan. Wa dakhala al-qasra min quwwatin fihi, ya je ya samu wani window mai kyau, sai da ya zagaye kai wannan hudhud malam, da ya je sai da ya zagaya gidan tukunna, ya samu wani window na musamman wanda in ya shigo ta nan ya san in ya jeho takardar nan sai ta kai kan sarauniya. Ya kodibi windon nan malam ya daidaita ya zubo. Kuma wannan ko ya nuna ma wani abu, in har ka zama kibaru shaksiyat, in za ka yi window kalli ta wajen ina za a yi windon, kai kuma ta wajen ina za ka zauna. In ko ka zauna sai ta window inda an halbo ta waje a ina ai ko gado aka za ku zauna window sai na kalli tsakanina da windon lai ga waje. In dai ba gidan sama ba ne kake, gidan ƙasa kake, to wallahi aka saba gado wani wuri kaka kwanta ka ce kai gadon nan bai yi wannan. In ko nan ne to sai dai a koma ta can wajen, domin in ba ka ba wani ya leko ta wundan nan ya ma feshin hoda ka shaƙa, ha ba za ka kawai sa bututu kawai feso da feso ma wani abu daga waje, kai kana nan kayan ha kan wannan timeman gadon da ake ba fili, wannan gadon irin wannan gadon na zamani na amfani shi, to ba dai kawai shi ake yi ba. Amma da can gado malam gado bai runwa, in ka shige ka saki runwan nan feshi ya zo wurinka. Eh, amma yanzu wa wannan gadon dukkan shi ka ga gashi nan 100,000 nawa a je a sayo shi mala a banza. In kana kwanta ka leko ta window sai da gan kattim kamar wani biredi kwance bisa gadon. To mutum ya feso ya leko ta window, malam Sani, da bututu irin bututun feshin nan ya zo ta window kawai samu daidai wajen window ne ɗana ya feso, ya ka gani? Ba dai a ji shuru ba. Eh, to kakka zauna wajen window, kakka zauna saitin window, ka ce wai zafi zafi, ka je kai saitin window kai tinti. In mutum ya zo ta baya ya zo ta window fa, ka nesa da gadonka daga windon nan. In ko haka ne kwanta ƙasa a shi ke da ya zo ya zuro ya zuro duk dai da ka window. Ka kalli wajen window, ka kalli wajen da za ka yi ajiya, ka kalli abun nan ba. Kuma yanzu nan da za a ce maka kai maganan mutane nawa aka zare ma waya ta window, iya nawa za ka faɗi? San iyaka ba. Duk da yanzu fa sihiri suke yi, zare ake ma wayan fa yanzu, zare ake yi, murza zare ake yi kawai, a murza zare ita wayan ta biyo zaren ta yi waje. Zare suke kamar yadda ka san masu wannan abun naku, masu wannan aikin, ba wani zare suke kullowa ba can wurin su riƙa murza suna juya shi da gululu. To gulu gurzawa suke wayan daga waje suke gurza shi kawai, wayoyin nan su yi ta fita ta windo. Nan za a tsaya, ya suke ya suke ba za ku je daga baki na ba. Shi ne amfanin wannan abin da suke ansa, mu ƙara faɗin abin gutsire. Shi ne amfanin wannan igiyar da suke anshewa ta makabarta in an gwada mutum a kabari kaga suna son ta yanzu. To ita ce abokin mahaɗiyan abin haɗin wannan murza wannan zaren da ake yi. Yau da ka zai ga wayoyi guda nawa a cikin ɗaki guda ɗaya, ba wanda ya shigo ɗaki an kwashe su ta windo, kuma windo ba a basa ba, ba a komi ba. Eh? To kaji mako? Zuro zare, kaji har da laptop. Zare. Eh? Sai su zaro zaren?
Inda gidan yake, inda kawai sai su faɗa kawai.
Sai su faɗa? Sai su faɗo, su masu ɗaukan su faɗo cikin ɗakin?
Sai su ɗauka. Ku ba za ku sani ba. Ba za ku sani ba kawai sai su ɗauka abin da za su ɗauka.
Ai nan ɗin dai muke so mu je. To kaji. To ai dai ka je ka aje wajen waya, abun caji na wajen window, kai kuma ka kai wayar ka can bisa window, ka ɗauko wannan stool ɗin ka ɗaɗɗora ta kai, an hana kana tashi da safe zaka ga babu. Ko kwanaki wani da muke magana da shi da safe aka yi tashi, ya ce ai da ya tashi kawai sai ya ga duk ba wayoyin su kawai gaba ɗaya. In dai window na buɗe da iska, kai ko window wanda su suka ce, wanda muke magana da shi cewa suka in dai za su samu ɗan tsakanin ƙofa, inda ƙofa da ƙofa ta ragen nan, shikenan sun samu hanyar shigowa. Ba ɓalla ma ƙofa ba komi ba, kawai kawai zururu kawai su tafiya su. Wasu ma kama su aka yi suka yi bayanin yadda aka yi abin nan, ba na son faɗin abin da yawa ne. Kama su aka yi, ya kuke yi, suka ce ai murza zare suke. Kuma in suka murza zaren nan suka gana ma sai su shigo ma cikin ɗakin su ɗau abin da za su ɗauka, in dai da wannan ɗan tsakanin ƙofan ba su buɗe ƙofan ba su balla ba, kawai su yi waje. Na?
Waye duk gaba ɗaya, amma sun cire
Ai ko aljihu ka take, kai dai kasa ta cikin aljihu, to riƙe aljihu ka. In ka tafi nan wajen Leventis, ya ake yi suke ɗauke wuta ne wai hadda agogo hadda waya, sai dai ka zo ka ga babu kawai, ka rasa yadda. Malam Abubakar, ko ba ka bari da ji ana faɗi? To ya ake yi, ya suke yi? Ka san ma yadda za su yi? Na? To ni ma agogo ne fa a hannuna, ba wai mai ɓalliya ba ne, sai ka ɓalla ka buɗa ka caka hannu ka matse. Amma kawai da wani ya gan agogon nan ya biyo ni, ya biyo ni, malam, daga nan sai dai na ga ba agogo. Ba katsewa ya ba, ba abun ne ba, kawai gani ne babu kawai, shikenan an gama. To haka waɗannan mutanen kai dai ka ba su kawai, Allah dai babu mafita. Ala yati halin, so nan na za ga abun nan ne. Wani ma shi kuma a wurin da aka zo, shi kuma ba su sadaka zai, ya ce akwai canji. To in ka riga ka ɗauko kuɗi ka ɗauka ciki, suka ga wannan kuɗin da ka canjin nan ka haɗa da na wanda ka ansa wurinsu. In yanzu ka zo mutum kana da kuɗinka, in ka fito da 1,000, in ka ba da, ka zuba, za ka ba shi 500. To in ka anshi 500 ɗin, sa ta gaban aljihu ko ka sa ta wani aljihu, kar ka haɗa ta da sauran kuɗin da ka ciro jiki. In ka haɗa ta da su, sai dai ka ji babu. Kana laluba za ka ji ba saura. Da ka haɗa ta da wadda ka anso wurin shi, to za ka ji babu. Wannan waƙi ne, a nan masallacin aka zo aka samu da aka yi magana gogo, mutane suka zo suka ta gaya masu, suka ce ai wallahi malam, ko wasu mutane a nan wurin za su zo su yi da ka ɗau wani kuɗi ka ba su, ka ce su canza, da ka ba su wanda ka ke hannunka suka baka wani ka haɗa da naka, to nakan za ka ji babu. Sai dai kawai in aka baka ka kisa ɗayan da ka anso wurinka. To yanzu ko ba ina ka je sai ka gane wannan dabara. In dai ka ciro kuɗi gaban mutane, ka cire wata aka baka canji, to canjin da ka ansa sashi wani aljihun, in ba za ka kashe shi ba kenan, sashi wani aljihun, kar ka haɗa da sauran kuɗin, ka ɗauko ka buɗa ɗin nan ka caka shi, ha, in za ka ga babu.
Amma ni an mana shago.
Amma
Kaya suka siya da suka bani kuɗi da muka zuba cikin kuɗin gaba ɗaya kuɗin muka
To kaji shi wanda ya ce shi a shago ba aka yi, da aka ba shi kuɗi, wasu kuɗin ya zuba da nashi, sai sauran suka bi iska. Duk wani abu ya wuce ce shi, to abin da ka gani da idonka, ni abin da ke bani mamaki yau abin nan, ka ga abu da idonka kuma ka faɗi mutum ya ce ba, to ko mu saura ba za su yadda ba, kai dai ai ka yadda. Tunda dai ko watan azumi ka gani kai kaɗai aka ce an ƙi yadda, to ka yi azumin, tunda dai kai ka san ka tabbata ka gan shi. To in ka ga abu wanda yake da zahiri gabanka amma, to ban ga yadda za a yi a gaya ma wani abin da za ka ce ba abin nan bai faru ba. Sai dai ka ce ya ya faru baka san yadda aka yi ba, amma fa ya faru. Amma to kaga wannan shi shago ne, an sai kaya, an ya ɗauki, ya anshi kuɗin ya zuba cikin nashi, sai nashi su ma suka bi sauran fiyo, ai sun ɓace kenan. Sai dai an je can wurin biyan da ba shi da daɗi. To saboda haka wannan shine ka Allah ya sauƙaƙe. To wannan kenan. Ina ne? To duka waɗannan dai surkulle ne, muna fata Allah tsare mu daga waɗannan abubuwa, ba su da kyau. Zalunci dai abun nan duhu ne, masifa ce, ranar kiyama zai zama mutum bala'i. Ay fil aya dalilun ala wujubi irsalil kutubi ila al mushrikin. Wannan aya tana nuna kenan wajabcin rubuta takarda zuwa ga mushrikai, wa da'awatihim ila al-islam, da kiransu zuwa ga musulunci, wa tabligihim da'watallahi azza wa jalla, a isan masu da kiran Allah mai girma da ɗaukaka. وقد كتب النبي صلى الله عليه وسلم إلى قيصر وكسرى والمقوقس وغيرهم, حتى نجاشي ma duk ya rubuta masa takarda. Kuma yanzu in Allah ya sa da zaka je, Allah ya azurta ka zuwa Madina, ka je can ƙasan masallaci wajen wannan da suke nuna abubuwan nan, zaka ga takardun ma, wasiƙun kofin na nan wanda annabi ya rubuta ma waɗannan mutane. Zaka gani ga takarda zuwa ga Kaisara, ga takarda zuwa ga Kisra, ga takarda zuwa ga Najashi, duk zaka gansu ga takardun nan kofin su da ya rubuta, har da stamp ɗin shi sallallahu alaihi wasallam da ya rubuta ya liƙa masa stamp. Zaka ga stamp ɗin a jiki, gashi nan har yanzu Allah bai sa ya goge ba, yana nan an aje shi saboda tarihi. Saboda wuyar karatun rubutun, saboda wasu ɗige-ɗigen lokacin babu su, to sai a zo gefe kuma a yi rubuta da rubutun yau na zamani, shi kuma sai ka karanta. Tunda ba ka iya karanta wancan, ga kofin nan, sai ka zo nan gefe ka karanta, haza kitabu ne wannan min Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila fulan fulan fulan, gashi nan ka karanta tsaf, ga stamp ɗin manzon Allah a jiki sallallahu alaihi wasallam. To da kaga wannan ma babban abu ne zai ƙara mutum imani. Muna fata Allah ya wadata mu mu samu zuwa, wanda ba su je ba musamman su je su ga, mu ma muna so mu ƙara gani. Je Je da wani ya ce ba zai tafi ba, ya ji kawai tsuntsu ya ce kai mu tafi shige jikanka ba. Ya tafi sai masallama, ya ce na zo ne in ma sallama, gobe zan tafi Saudiya. Ya ce ta ka gani, gobe zan tafi. Jiya fa da daddare ba mun tashi karatu, ya ce na zo in ma sallama ne, gobe nike so zan tafi. To ya ka gani? To ya ce a ce ga bukin zuwa amma babu zannin ɗaurawa. Eh, mutum mallam ko bukin zuwa ba zannin ɗaurawa. Hausa suka ce ga bukin zuwa amma ba zani. To Allah ya ba da ta mu wannan. Ina ne bayan nan aka yi magana, ina ne? Saboda haka wannan nahar na huɗu na karanta ko aka ce saboda haka ya rubuta ga wannan za Kaisar wa Muqawqis wa ghairihim, duk an rubuta masu takarda cewa gashi su taho. Saboda haka tsuntsu ya gama abin da za a yi. Ai far wannan da haka zo tsuntsu ya zo, wa fi'lan dhahaba al-hudhud bil kitabi wa dakhala al-qasr min quwwatin. Nan ya kawo magana, ya shiga ta wani window, fihi kuwa window, taga ko ya shiga daga taga. Wa alqal kitaba fi hijril mamlaka, kaga ya je jefa wannan littafin akan kafafu cinyanta ai Bilqis kenan. Farta'at lahu, ta firgi, ta ji takarda an fa ta haka, takarda ta faɗo dole ta window aka tsuntsu ya wurgo ta kawai, ya ta ji takarda sai bisa kafafunta ta haka. Ka san dai ɗabi'an mace ko ma namiji ne, kawai kana da ka ji takarda kawai ta faɗo cikin envelope chap, ta faɗo ma a cinyoyi, zaka ji ta haka. Farta'at, ta firgita, ai lahu wa qara'athu, ta karanta kuma ya nuna ta iya karatu kuma. Thumma qalat, ya ce ta ce ya ayyuhal mala, ta ce ya ku ayyuhal mala'u, mukhatabatan ashrafa qaumiha, tana magana da manyan mutanenta, ta ce inni ulqiya ilayya kitabun karim, lalle an ruwaito ma, an jeho man wani littafi mai karamci. Wasafatu bil karam, ta faɗi littafin nan ta ce mai karamci, lima hawahu min ibaratin karima, saboda abin da littafin ya tattaro na ibara mai karamci. Nuna rubutu, iya rubutu ba ƙaramin abu ba ne. Zaɓen kalmomi wajen rubutu shi ma ba ƙaramin abu ba ne. Wal annahu maktumun, kuma sannan gashi an sa masa stamp an danne. Wa khatamal kitabu, ay wa khatamul kitabi karamihu, ay wa nasul kitab. Shi ko dama darajar littafi ya zama an masa stamp, kayi magana kayi stamp ko kayi signing a yanzu da ake cewa kai signature, wannan yana daga cikin karamci. Shi yasa kaga wanda suke da karamci a abunsu ko suke so abun nan ya daraja, ai suna da seal, har company seal suke da shi. In lauya ne suna da seal ɗinsu, in masu kamfani ne suna da auditors ne su, ko account wane ne, ko engineers ne, ko waye, suna da seal wanda in sun gama rubutun su za su ɗauko su liƙa wannan seal ɗin. Ba a barin shi a waje, ɓoye shi ake dan kada wani ya abun nan ba, sai in an gama an kai ƙarshen oga kwata-kwata, wanda shi ne zai jawo shi cikin durowan shi yana kula can, ya ɗauko ya danƙara shi ya liƙa ya tafi. Su lauyoyi sai sun caje kama wannan seal ɗin nasu, ba sa sa shi a banza. In sun dam kowa ma ko in dai an sa wannan seal ɗin, to kuɗin seal ma na daban ne. Takardar da kaga an sa mata wannan seal ɗin ba ƙaramin muhimmanci gare ta ba, domin akwai inda za ka kai ta, in ba wannan seal ɗin jefar da ita za su rena ka ba za su ce za ka kawo mana irin wannan takarda, confidential takarda haka, babu seal, babu company seal a jiki, to ya kake so mu ɗauki takardar nan? Wannan seal ɗin yana da matuƙar muhimmanci a takarda. To Annabi Suleiman yana da irin wannan seal ɗin da ya tashi ya damɓara ta, wanda a jiki kawai ya is an san daga inda take. Daga an ga wannan seal ɗin ma an san daga inda ta fito, ba takardar wasa ba ce. Ga shi tsuntsu ya jeho, ga abin da ke rubuce a ciki, sannan ga seal a jiki. A lalle an nuna wannan takarda babba ce. Saboda haka wannan shi yasa Bilkisu ta ga takardar nan ba ta wasa ba ce, ta karamci ce, babbar takarda ce. Ya kamata yanzu yanzu nan a tattauna a ji menene mafita. Kaga ya nuna takardar nan da daga can ta taho wani wuri abun nan ne. Wa nasul kitab kattali, shi littafin ya ce ga abin da aka ce nan. Yanzu za mu karanta wasiƙan, domin can kawai ita abin da ta yanko ta gutsuro mana wurin ne. Aka ce min Abdullahi Suleiman bin Dawud. Ku ji wannan takarda ce daga Abdullahi Suleiman bin Dawud ila Balqis mamlakata Sab'a. Zuwa wannan takarda ce bismillahir rahmanir rahim, ala man ittaba al-huda, ai assalamu ala man ittaba al-huda, tunda lokacin basu musulunta ba. Annabi ma ba haka yi ma waɗancan ba. Wasu wurin ya ce assalamu ala man ittaba al-huda, ya ce assalamu ala man ittaba al-huda.
Ya ce kuma wannan kenan kaga yanzu idan har yanzu wanda ba musulmi ba ya yadda da Annabi Suleiman, to Annabi Suleiman shi ma sallama yake yi in zai rubuta takarda, official takarda, gashi nan sallama yayi. Ya ce assalamu ala man ittaba al-huda. Ya ce amma ba'd. To kai ko ma dama in ka tashi ma cikin mutane da ka san akwai musulmin akwai leda, a in ka tashi kawai ka ce assalamu alaikum, wannan ta yan gidanku ne. Wanda bai so dama ka ce dama ban yi saboda kai ba, ba gaure muke ba da yan gida da yan wanda ba yan gida ba. To yanzu ba saboda kai ne wanda haka kada ma ta dame ka, ko ta zo wurin ka ma dawowa za ta yi. Haka ni ban yi dan kai ba dama, dan yan gida na yi. In kuma ka samu gaɓo ɗan gidan shi kuma ka ce so dai kuma yan gidan su kuma gaɓo shi wannan ka taimakai, ni shi bai san kayan gidansu ba ma. To saboda haka kayi masa wannan. Ya ce min Abdullahi Sulaiman bin Dawud ay ila Balqis mamlakata Saba, ay bismillahir rahmanir rahim, assalamu ala man ittaba al-huda. Ya ce amma ba'd fala ta'alu alayya wa atuni muslimin. An gama takardan shikenan, mun karanta can baya. Wadmunu ma wa madmunuhu ay ma dhakartuhu ma dhakaratu al-mamlaka bi qawliha. Dunkulallen maganan kawai dai shine abin da ita ta faɗi, ta ce innahu min Sulaiman. Kaga ita samari ta yi, bata zo to me zai sa ta bata? Ai tunda dai takarda ta zo wurinta, ta san kawai takardar nan daga inda ta zo. To ba sai ta ce ma mutane ga takarda an rubuta ma min Abdullahi Suleiman ila malakat ba, ita ta san ita ce malika, sai ta gaya masu ma ba sun san ita ce ba. Ta ce takarda ta zo wuri na, ai ta sun san wurin malika ta zo. Ba sai ta ce kuma ita ma ta karanta takardan gaba direct abun nan ta karanto ta ce min Abdullahi Suleiman bin Dawud ila Balqis mamlakatu Saba bismillah. Sai ta ɗauki daga inda takardar take muhimmi, ta ce wannan an jeho man littafi mai daraja. Ɗaya kenan gaba ɗaya. Ta ce innahu min Sulaiman, biyu, wa innahu bismillahir rahmanir rahim Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin. Shine content ɗin takarda. Me za ku gani yanzu kan wannan magana? Samari ta yi. Saboda haka ya nuna tana da hikima mai ƙwaƙwalwa ce sosai. Ya fito? Wani ba ni manta wani aboki na ya ce shi dai wallahi tun da ya ji Balkisu dai sarauniyar lai yadda take da ƙwaƙwalwa, shi dai yadda za a yi sai ya auri Balkisu. Ya tsamo wata Balkisu ya ɗauko a babala da ta ji mai, ya ce to wannan dai ba irin wata ya ce amma yanzu zai ci gaba da nema, yanzu gaba zai ci gaba da nema. Shi kan lalle sai ya auro irin wannan sarauniya saboda kwakwalwarta. Ya karanta Qur'ani ya ga Balkisu da akwai ƙwaƙwalwa. Na ka ji yadda yana na yanzu yana cin wuya, na haɗu da shi kwanaki na wace ce ya ka samo yanzu ka ƙara samowa. Ina da wayar shi ya zan buga tun da yanzu ayi kisa ya gama ce yau muka gama kisan mutum ne ka samo. Allah za ya samo wanda ka samo da ta ji wato to wanda dai ya samu ta farko ba ta yi ba, zai ƙara gwadawa. Wa madmunuhu ma zakar, amma ana samun kuma ta kwakwalwa ai fa'alu ne dama, ba ana sa sunan saboda fa'alu ba ne, ana sa suna ne saboda fata. Bayan Allah mutanen kirki akan kwaikwayi sa sunan su saboda fatan a samu irin su. To innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, shine nan akwai nahar nan ba na biyar. Qala al-imam al-Qurtubi al-ahsanu al-yawm, ya ce abin da yafi kyau a yau in zaka rubuta takarda, bi an yuqaddima fil kitabi ism al-maktub ilayhi qabla ism al-katibi, shine wai abin da yafi kyau sai ka rubuta sunan wanda ake rubuta ma wan kafin kai ka faɗi sunanka, kamar yadda aka yi wancan sai ka juya kenan. Li'anna al-bidayata bismihi, domin farawa da sunan shi, tu'addu istighfafan bil maktubi ilaihi, yakan nuna idan kai ka fara da sunanka, ka fara mutum kai ka rubuta takarda sai ka fara da sunanka, wai ana ganin shi kaman kare na wanda kake rubuta mawa, wa takabburan alai, sai ya zama kaman ka nuna girman kai akan shi. Wa muraduhu an yaktuba al-katibu hadha ila hadarati fulan, wai in zaka rubuta sai ka ce takarda ce wannan ila hadarati fulan, sai nan sai ka ce min fulan. Ya fito ko? Amma fa wannan maganan ba ita magabata suka ɗauka ba. Wa taqdimu ismul katibi huwa ma alaihi salafu salih, amma dai gabatar da sunan mai rubutu kamar yadda aka yi na can saman nan shine abin da magabata suka ɗauka. Duk da dai a tsarin yanzu sun canza shi kam, sun fi son a ce wannan a ce wannan takarda ce ila hadarati fulan fulan fulan, Sannan wai ka ce min fulan, ba ma in ka zo takardar dama in ka tashi shi kake fara sa can address ba, ka rubuta sunan shi a sama, sannan sai ka kai ƙarshe ma sannan kai ka ce naka. Duk da dai ka sa address ɗinka a can, amma ba suna ai. A can sama ka sa can gefen, nan ka zo nan ka damɓara nashi, sannan sai ka dawo ƙasa kuma ka sa abun nan ba. In ko takarda letter headed ce ba kai ita ta yi sabin ma wannan shi nashi kawai za ka zo ka sa nan, sai ka gama can ka sa yours faithfully, ka zo ka ɗauki duk ma dai abin da za ka sa ƙasa, sannan ka damɓara a can ƙasa wajen abun nan ɗin. Shi ne tsarin yanzu. Amma dai da tsarin da ana cewa ne min fulani abun nan ila fulani wane wane min wane. To shine salaf suka ɗauka kamar yadda aka yi waccan ta saman can. Wallahu alam. Na?
Officially dai ai abubuwan da ake yi from official memo za a ce from MD to wane ne da sauransu, sannan daga waje a saka. Ai haka ake a rubuta.
A ai ba from za from ake cewa?
Eh, a sa
In za a zo a turo mutane da yawa ko?
Memo.
Eh, memo ne. Eh to.
Sai a ce wane, sai a ce from
Internal. Eh, amma za a yi external fa.
Suna shi wanda ake rubuta
Eh, a sama ba? To, sai ƙasa kuma fa.
Shi wanda ya
To, kaga shine ai ƙarshe. To, ala ta halin dai wanda dai aka yi ayi wannan dai la yadurruna. To wannan dai shine abin da su suka ce nan. Allah ta'alu alayya, kada ku yi wato ni muslimin. Wa ma'ana innahu min Sulaiman ay sadirun ne minhu, wa annahu maktubun, an rubuta shi, wa mursalun, an ruwaito shi bismillahir rahmanir rahim, shine a ciki. Ai bi idnihi, ai wannan abun nan ne, ai wannan kenan, ina ne? Ai bi idnihi, da izinin Allah ne tabaraka wa ta'ala wa shar'ihi. Allah ta'alu alayya, kada ku yi man girman kai, ai la tatakabbaru, kada ku yi man girman kai alal haqqi, fa inni ay bismillahi wa atlubukum, da sunan Allah ne nake so ku zo ku bi, ba wani abu ba. Wato ne muslimina khad ay khadi'ina munqadina, ku zo kuna musulmi, kuna kankan da kai, kuna nuna za ku yi biyayya. Wannan shine a taƙaice. Bari mu fara jin hidayatul ayat kamin mu je da aka karasa. Hidayatul ayat, abin da za mu koya a wannan ayoyin nan da aka faɗi yanzu, mu dan tsaya mu faɗe su. Na ɗaya, mashru'iyatul ikhtibari wa ijra'i tahqiqi ma al muttahami, wato shari'a ta yarda ka gwada mutum sannan kuma ka tabbatar da abu. In kana tuhuman mutum to yana da kyau ka gwada ka tabbatar da wannan tuhuma, ka kauda ta. Kaga ana tuhuman alhuda-huda ko ba abin nan ba ne, saboda haka aka jarraba shi dan a tabbatar. Na biyu, mashru'iyatu istikhdami sultan afrad ra'iyatihi li kifayati almustakhdami. Shi wato shi abin nan ya halatta a shari'a, in za ka yi wani abu ba sai ka sa kowa ba, kai amfani da mutum ɗaya ko mutum biyu wajen biya ma bukatarka, sun ishe ka su sama ma abin da kake so. Tunda kaga can ai ga wasu tsuntsayen, ga wasu abubuwa, amma ba sa mutane ba sa aljanu ba, sai aka zaɓo tsuntsu shi kaɗai saboda zai iya biyan buƙata, to yayi wannan buƙatar. Shari'a ta yarda in kana da shugabanci ko kana jagoranci, ba kowa sai ka sa shi cikin kowane al'amari ba. Wanda saɓanin abin da kuma mutane suke tunani, su mutane suna ganin in za a yi abu kowa sai an sa shi a ciki, to a wata rana rushewa zai, ko wajen shawarar ya za a yi shi ma daga nan ya lalace. Na uku, mashru'iyatu irsalil uyun, ya halatta a aika dan leƙen asiri. Nan shine uyun, ba fa ido ba, dan leƙen asiri wanda zai je ya samo maku labari ba a sani ba, litta'arruf ala ahwalil aduwi wa ma yaduru indahu, saboda a gano menene halin abokan gaba, muke gudana tsakanin su, shine a tura dan leƙen asiri, ya halatta in akwai buƙata. Na biyar, mashru'iyatu kitabati bismillahir rahmanir rahim fi rasaili. Shari'a tana so ko ta yarda idan za a rubuta wasiƙa a yi bismillahir rahmanir rahim a ciki, wal kutubul hamma, da rubutu wanda suke muhimmai, zatul bali, wanda suke da girman al'amari, lidilalatiha ala tauhidillahi ta'ala, saboda bismillah tana nuna kadaita Allah tabaraka wa ta'ala, wa annahu ay rahman rahim, shi mai rahama ne mai jin kai, wa annal katiba yaktubu bi idnillahi ta'ala lahu bidhalika, kuma wannan yana mai rubutu, shi yana rubutu ne da izinin Allah ga wannan rubutun. Akwai nahar ruwiya an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an ruwaito daga Abdullahi dan Abbas, annahu kana yara raddal kitabi wajiban ka raddi salam. Shi yana ganin in aka yo ma wasiƙa to dole ne kai ma kai raddi kamar yadda aka ce ma sallama, ba daidai ba ne. Kuma ko yanzu ai mutum bai jin daɗi ya rubuto ma ko text ne ma magana, kai kuma kai shiru, ko ba sa jin daɗi yayi, ko daga gida ne ba sa jin daɗi, ya ce baka gani ba ne. To an rubuto ka zo mana magi.
Ka so mana leda, ka so komi, ka gani ka so, amma duk da kai ta ce baka takarda ta ba ne, ba ga sako duk ba ga ansa nan kin a wai ta ce wai baka takarda, wai takardar da aka yi baka gani ba ne. To bayan ga laba ga ansa nan, amma sun fi son sai ka ce okay, noted, jazakillahu khairan, ko za ka an ba kuɗi har kai ka je ka gani, okay, shikenan, ka gani, noted, ko ka kai adda jazakillahu khairan, eh ce yawwa. Sai ga wannan hoton dan gunki na yi ma haka da hannu.
Ya kenan.
Dan gunki, dan gunki, dan gunki ya kulkula ido, wani kwantala kwantala ido. To kaga shine abin nan ne shi Abdullahi dan Abbas yana ganin wajabcin in aka yi ma mutum wasiƙa ya ba da amsa. Malam Sani, kamar yadda in an ma sallama, ai kaga yanzu wajibi ne ka amsa in dai ka ji ko. Wala yasqutu illa min udhrin, ba a ce maka ka ki ba da amsa sai da uzuri. Amma takarda, amma wayar ka ta ɗauke, kaga in ka zo ka ce ɗaukewa tai. La siyama idza sallama sahibul kitab, musamman ma idan wanda ya yi ma wasiƙan nan sai da ya ce assalamu alaikum, ko ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, to wannan takarda ta ja ma sai ka ba da ansa. Yanzu in ka tashi sai ka ba da ansa, kai ma ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh, sannan sai ka ba shi ansa. Wannan takardar da ya yi ma kamar sallama dole ya yi zama, in ba a yi ba, ba kyauta ba. Fa inna radda salam wajibun bila khilaf, mai da sallama wannan wajibi ne ko saɓani babu. Dan haka in mutum ya ma wasiƙa, in ya ma takarda, ka ba da amsa. Ko abin da baka so ne kawai ka ce mashi no, ka ce ba za ka iya ba, ko ba za ka wannan abu da ba zai yi ba, na ga rubutunka amma abin da ka neman nan ba yanzu ba, ko ba zai samu ba. Yana da kyau wannan, kuma gaskiya muna sakaki kan wannan da yawa. To a kiyaye wannan saboda a gyara. Ya fito ko? Shine na abin da aka kawo. Na'am, mu je mu karasa mu ji yadda aka yi ko.
قالت يا أيها الملأ أفتوني في أمري ما كنت قاطعة أمرا حتى تشهدون. قالوا نحن أولو قوة وأولو بأس شديد والأمر إليك فانظري ماذا تأمرين. قالت إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة، وكذلك يفعلون. وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون.
Saboda haka yanzu an shiga faifai na biyu a wannan ɓangaren, ko mu ce tun da wancan an yi na alhudhud, yanzu an yi na sako, to ga wani ɓangaren nan kuma ɓangaren ta ne har yanzu. Ta ce qalat, sai ta ce masu ya ayyuhal mala'u, ya ku mutanen fada, na gaya muku ga takarda ta zo, to yanzu aftuni fi amri, ina son ku bani shawara, yanzu ku gaya man, ku bayyana man menene daidai, menene ɓangaren da yake daidai a wannan al'amari. Ma kuntu qati'atan amran, kun sani bana yanke wani al'amari hatta tashhadu, har sai kuna nan halarce kuma kuna bayyana ra'ayinku, sai na nemi ra'ayinku, kuna nan, kowa yana nan a majalisa, yanzu ko gashi kowa na nan. To tunda kowa na nan kuma ga wannan babban al'amari ya zo, to bana yanke wani al'amari har sai na ji ra'ayinku. Don haka yanzu ku bani menene ra'ayinku, ku bayyana ma menene daidai. Qalu, sai su ko suka ce ay nahnu ulu quwwatin, kin dai sani mu mayaka ne masu ƙarfi, ba a jin tsoron kowa yanzu, ba ma jin tsoron wani abu. Wa ulu ba'sin shadidin, sannan kuma gashi mun iya faɗa, mu masu ƙarfi ne kuma mafaɗata ne na fita hankali, ke ba kin sani. Saboda haka wal amru ilayki, yanzu kawai mun ban maki al'amari, duk wanda kika zarta yayi. In kin ce aje ai faɗa, aje masu kawai, mu ce ba za mu bi din ba. Da suka ce Allah ta'alu alayya wa tuni muslimi, mu ce mun ki.
Mu zo mu buga da ku, abinda za ku yi kun daɗe ba ku yi ba. In kin ga dama ki ce haka, kin san muna da ƙarfi kuma mun iya faɗa. Fanzuri ma za ta amuri, kawai ki duba yanzu ke ki yanke al'amari, abinda kika ga ya yi miki kawai yayi. In kin yi wani tunani to, in kuma faɗa kika ce ayi kawai ba ruwanmu, mu dama mafaɗata ne, mun iya faɗa, ga ƙarfi ga iya yaƙi, saboda haka ba ruwanmu. A ita ko ba shine aka ce kwakwalwar ba, ta ce ta ce qalat, ta ce innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha. Sarakuna fa, wasu sarakunan in su suna da ƙarfi, in suka shigo wani gari ɓata garin suke yi, su jima mutanen garin, za su yi gaje-gaje da garin nan, sannan bayan haka nan su samu su rusa garin, su da ƙarfin tsiya su ƙwace abin mulki. Sannan waje alwa izzata ahliha, su koma manyan gari waɗanda da su ne manya-manya, su ɗauki manyan garin waɗanda suke da daraja kamar ni da ku da kanku gaba ɗaya, su koma azilla, su koma yanzu su ne kaskantacci, tunda an yi faɗa, sai da aka yi faɗa aka kama ku an watan da ƙarfin tsiya, to daga na yaushe magana za ku yi? Kar ku ce kuna da ƙarfi ko kun iya faɗa, ai ba mu san su ba. In suka zo suka yi mana abun nan za su yi raga-raga da mu, kuma daga nan mu koma mu ba kowa ba. Kuma da kuke nan majalisa ku koma can baya kawai, kun koma abun nan ne. Kama gari da ƙarfi babban abu ne. Wa kadhalika yaf'alun, kuma haka suke yi, ba su bari ba tun da can haka abun yake har yanzu ma. In kuka bari masu ƙarfi suka shigo suka yi gaje-gaje da ku, magana ta ƙare. Amma ni ga shawara ta, wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyya, bari zan nemi kuɗi, tunda galibi mutane dai kowa na son kuɗi. To yanzu bari in aika mai da saƙo, in bashi wani abu na kyauta, in gwada shi in gani. Fa naziratun bima yarji'ul mursalun, sai in duba in ga da wani saƙo wanda muka aika za su dawo. In mun ga ya anshi kuɗi, to dan duniya ne kawai, duniya yake so, so yake kawai samun abin nan ɗin kuɗi, sai kawai mu je mu yi maganin shi kawai, ko kuma mu ƙara tura mai kuɗi mu ce ya ƙyale mu. Ko in kuma mun ga yana da bai da ƙarfi, mu je mu ƙwato kuɗin mu, mu ƙwato ma nashi, ba mun ƙara samun matsayi ba mu. In ko muka ga bai karɓi kuɗi ba, to sai na je na gano, ya nuna shi wannan na daban ne. Shi yasa duk lokacin da aka zo aka ce an baka wani abu nan, a ɗauko kuɗi a baka a ɓoye ko a wani abu, balle yanzu zamanin bututu an gama karya ma. Wani da ya taso ya yi tsaki, ya yi tsaki, ya yi surutu, ya yi surutu a cikin, aka ce kai wannan lalle an samu wakili daga wani wuri. Haba malam, da suka kulle shi wani wuri, aka yi mai dabara, aka ɗauko ta can, aka kullo, aka kullo, in gaskiya ne abin, tunda har da ƙarya ana iya haɗa a ce an yi. Suka zo suka ce ai shi ma yanzu an gano an ba shi wasu maƙudan kuɗi, daga nan sai ya tsit. Aka yi in gaskiya aka yi oho, in ma ƙarya aka yi dai oho, haka dai suka ce. Ta na kulle ka ji a baka kuɗi, a baka abin nan ma. Wani aka zo aka ce shi an gan shi ga kuɗin ma yana sa aljihu. Ta to daga to ba duk ƙarya a to zai iya yiwa ƙarya yanzu me ba iya yi na ƙarya? Za a iya yi wa ƙarya, duk wannan abin za a iya yin ƙarya, a ɗauko shi a yi shi a yi, tunda abin da ana iya ɗauko daga da kayanka a cire kanka a saba kan wani ma, ko a ɗauko kan wani a sa naka bisa. Duk ƙarya, wace irin ƙarya ce yanzu ba a yi da kwamfuta da wannan intanet da waye waye? Yanzu da kawai ka ga abu kawai kada dai ka shiga ciki iya wuya, kawai ka ce ala haddi qaulihim, in har sahal kalam to shikenan. Wani an ɗauko shi hoton shi timbir, duk wannan ba za a iya abu amnun mumkin, zai iya yiwuwa da gaske, zai iya yiwuwa ƙarya, amma kakka yadda da wannan maganan ka ce duk abin da ka gani a bututun nan ka ce da gaske ne. Kuma masu yayyaɗa waɗannan abubuwan ma ba su da wani, ba wani fa'ida. Ka ɗauko abin da baka tantance ba, baka san ko gaskiya ba ne ko ba gaskiya ba ne, ka je duk ka yaɗa cikin contacts ɗinka, ka ce duk wasu su yaɗa. In fa abin nan ya zo ƙarya ne, to ka ja ba kanka masifa. To ƙaddara ma kuma gaskiya ne, to alheri ne yaɗa shi na ya zama giba, ya zama mummuna abu, ya zama ɓanna. Ka yaɗa ɓanna ba daidai ba ne. Kawai ka ƙyale shi, in dai ba wani abu ne wanda yake akwai karantarwa ko akwai wata fa'ida ta ilmi ko ta wani abu. Wasu abubuwan ba su da wani amfani, gaskiyar magana, wasu ba su da amfani, balle kuma wasu ma ga su ƙarya. To Allah dai sauƙaƙe. Wannan dai Allah shi ya san daidai. To saboda haka sunan aka zo ta ce masu gashi nan bari mu gani, aftuni, sharhul kalimat, aftuni fi amri, ku man fatawa, ay bayyanu li fihi wajha sawab, ku bayyana man game da wannan al'amari menene ɓangaren da yake daidai, wa ma huwa alwajibu ittikhadhuhu izaa, menene abin da ya zama dole mu ɗauka a ɓangare da wannan magana, wannan abu da aka yi a maimakon abun nan din shi ta ɓangaren shi, menene ya kamata mu yi, menene ya kamata muhimmin abin da ya kamata mu yi a wannan ɓangaren wannan magana. Ma kuntu qati'atan amran ay qadiyatahu, ni ban kasance ba ina zartar da wani al'amari in zartar da shi hatta tashhadun, Har sai kuna nan, ai tahduruni wa tabdu ra'yakum fihi, har sai kuna nan halarce, sannan kuma ku bayyana ra'ayinku a ciki. Ulu ba'sin shadidin, suka ce mu fa ku sani mafadata ne, ai ashabu quwwatin ha'ila madiyatan wa ashabu ba'sin shadidin fil hurubi. Suka ce mu masu ƙarfi ne sosai, ƙarfi irin na fita hankali wajen kayan fada, muna da dukiya, muna da kayan yaƙi. Wa ashabu ba'sin shadidin, kuma maharba ne masu yaƙi sosai fil hurubi. In muna yaƙi muna da juriya, ba ma gudu wajen yaƙi, don haka muna da dauriya babba wanda za mu yi maganin mutanen nan. Idza dakhalu qaryatan, idan suka shiga gari, ay madinatan wa asimatan wannan mulkin, in suka shiga gari ko wata capital na mulki, haka suke ba mutane. Afsaduha ay kharrabuha, za su rugurguza garin. Idza dakhaluha anwatan, in suka shiga da ƙarfi, in dai sun shiga da ƙarfi, biduni musalaha, ba tare da an yi sulhu ba suka shigo, to za su yi gaje-gaje da garin nan, su babbata komi. Wa kadhalika yaf'alun, haka suke yi. Ay kallazi wa kallazi dhakart, ay dhakartu lakum yaf'alu mursilu hadha alkitab. Ga abinda na gaya maku din dai, bari mu gani, mu je mu gani abinda na gaya maku yanzu, haka za mu gani, bari mu ga abinda 'yan saƙon nan za su dawo da shi. Ina fata an gane. Saboda haka ma'anar ayat, ma'anar waɗannan ayoyi, ma zala siyaqul karim an hadithi qasril mamlaka, har yanzu jerin magana dai bai gushe ba, yana gaya mana abin da ke faruwa a cikin fadan sarauniya Balkis. Wa ha hiya dhi ay taqulu li rijali dawlatiha ma hakahu ta'ala anhu bi qawlihi. Ga ta nan yanzu tana ƙara bamu labarin abin da ya faru tsakaninta da ita da 'yan majalisarta, wanda Allah ya bamu labari. Bi qawlihi qalat ya ayyuhal mala'u aftuni fi amri, ya ku sarak abun nan ba 'yan zaman fada, ku bani bayani, ay ashiru alayya bima tarawnahu salihan, ku bani shawara abin da kuka ga yafi. Ma kuntu qati'atan amran, ba na zartar da wani al'amari, ay qadiyatan ay batatan fihi, ban zama ina zartar da abu in yanke shi kai tsaye ba, hatta tashhadun, har sai kuna nan, ay tahduruni wa tabdu fihi, sai kun zo kuna nan ku bada abun nan wajhata nazarikum, ku bada kuma inda kuka gani abin da ra'ayinku ya ce. Fa ajabaha rijaluha bima akhbara ta'ala bihi anhum, sai su ma mazajen fada suka bada amsa game da abin da Allah ya bada labari akan su. Kafin mu je nan, bari mu karanta nahar na biyu da na uku. Al-ifta, aka ce al-ifta nan da ta ce aftuni, ai al-ikhbaru bil fatawa, shine su bada labari. Wa hiya izalatu mushkilin ya'rud, shine idan akwai wani rikici da ya taso a warware shi. Wal amru, al'amarin da aka ce alhalul muhimmu, shine halin da ke gaban su yanzu wanda ake tattaunawa muhimmi. Wa idafatuhu ila nafsiha, da jingina shi da kanshi, da abin da yasa ta ce a wannan ɗinsa wannan al'amari ne babba, a fi amri, ba ta ce fi amri ba, ta ce fi amri na ba, li'annaha al-mukhatabatu fi kitabi Sulaiman, domin ai da ita ake magana, takaddan an yi addressing ɗinta ne zuwa ga sarauniya, shi yasa bata ce zuwa gare mu ba, ta ce ni zuwa ga wannan al'amari na wannan yanzu me za a yi. Wali annaha al-muttali'a ay bi shu'unin daula, domin kuma ita ce duka gaba ɗaya take ɗaukar ragama ta wannan shi al'amarin gwamnatin. Walidha yuqalu lil hakimi wa alimi din waliyul amr, dan haka ne ake ce ma shugaba ko mai malamin addini sai a ce masa waliyul amr, wanda yake riƙe da abubuwa na al'amuran mutane, tunda shine yanzu komai za a yi masa sai a ce waliyul amr. Na fata an gane. Qati'atan amran ay amilatan amalan, ni bana yin wani abu la tataraddadu fihi bil azmi ay ala an tajiba bihi Suleiman, ba tana yin wani abu bane, ba za ta yi wani al'amari ba wanda za ta yi shakka ta zai ta yanke, tana son ta samu al'amari tabbatacce wanda za ta amsa ma Annabi Suleiman da shi, saboda haka ba za ta yi wani abu ba sai sun ji, saboda a samu abu yankakke mai tabbas su ba da amsa, kada sai sun ba da amsa su yi nadama ce ai da kaza muka yi, da kaza muka yi. Kuma wannan kowace yana nuna azma da hazm yana da mahimmanci a mulki. Idan ka zo wani al'amari muhimmi aka ce to yanzu me ya kamata mu yi, aka yanke shawara kawai shikenan a batta haka kawai, an riga yanke a zartar da ita kawai, indai maslaha ne kuma kuka yi saboda Allah, Allah sai taimake ku. Amma a yi wannan a kwance a ce an fasa, a yi wannan a ce an fasa, to wata rana ma sai ka faɗi wani abun a ce zai fasa yanzu, ku bar shi kawai, kar ku yi, ku yi zaman ku, in an jima za ku ji ya ce ya fasa. Amma ba a haka shugabanci, ba a haka. Shugaba in ya yanke ya yanke kawai, ya yanke Ya dogara ga Allah. Fa idza wannan washawirhum fil amri, aka ce fa idza azamta fatawakkal ala Allah, ka shawarci ma wanda kuke tare da su wajen abun nan. Amma in ka riga ka yanke al'amari, to ka dogara ga Allah. Kada sai bayan an zarce an sanar sana dawa faɗi a ce kuma warware. To gobe za ka yi wani na gasken, mutane su ƙi, su ce ba da gaske kake ba. Ya fito ko? Wannan shine abun nan ɗinsu. Saboda haka aka ce to yanzu ita ga abin da ta ce nan ko za ce hatta tashhadun. Saboda haka qalu, sai su ko suka ce nahnu ulu quwwatin, mu masu ƙarfi ne, ai askariya min silahin, wajen ƙarfin sojoji fa muna da sojoji, kake muna da sojoji, ga makamai, wa itadin, sannan ga kayan fada muna da su, mun yi tanaji babba saboda irin wannan rana in ta ɓaci, wa khibratan, sannan muna da gogewa wajen fada, mun iya fada fiye da yadda ake tunani, kuma ke ma kin sani. Wa ulu basin shadidin, suka ce mu kuma mayaka ne, ai inda khawdina al ma'arik, in muka je wajen fada ana jin jiki. Wal amru ilayki, saboda haka yanzu al'amari dai mun ba da maimaido shi zuwa fanzuri ma za ta amuri, ki ba da umarni kawai ki ga menene suka yi aibihi famuri ai fatai na tanaffadu inna ai taw'un yadayki ko eh wannan mu abun nan ne. Saboda haka kin zo, mu kawai masu da'a ne, a hannunki muke, duk abin da kike so a yi kawai za a yi. Saboda haka ki faɗi abin da za a yi. Akwai namba na biyar, Albasu ashiddatu alal adu. Na'am, na huɗu ko huzifat ya'ul mutakallimi minhu takfifan, an cire wannan ya'ul mutakallim a nan wurin da aka yi magana cewa ina ne ma na har na huɗu da aka ce hatta tashhaduni, ba ce tashhaduni ai tahduruni, ba ce haka nan ba, wa tabduli wajhata nazarikum, sai aka cire wannan ya'ul kalam din, ba ce haka nan ba, aka cire ta dan aji sauƙi. Wannan takfifan, ba ce hatta tahduruni, ba ce haka ba, tunda ai damirul mutakallim nata na abun nan ne ko aka yafe wannan, aka yi takfifan. Wa huzifat nunin raf'i lin nasibi wa baqiyat nunul wiqayati, wal muradu bihi shuhuduhum, ay shuhudun su, ay murafaqatuhum, ay muwafaqatuhum laha, su daidai ala ma ta'zumu alaihi za alkitab, akan abun da take nufi akan wannan littafin. Wannan fa da na hau ne aka hada nan wurin, saboda haka mu ƙyale shi. Kun ga hada nunul wiqaya ta nuni ni din ta duruni ni din, to ni da ya'un da nunu an share su saboda nunul wiqaya ce ta maganan da ake yi. Amma dai abin da ake so mu gane nan shine kawai ina neman ku ba da goyon baya akan abin da zan zartar saboda wannan takarda da aka rubuto min. Ya fito? Albasu fa ashiddatu ne alal adu, shine tsanani akan abokin gaba. Wa minhu wahin albas, da aka ce wahin albas, ai lokacin da ake tsananin fada da abokan gaba, ai fi mawaqil qital fi jawabihim, wajen wato abun nan ɗinsu da ake na wajen yaƙi a lokacin da aka yi anna hadha tasrihum bi annahum musta'idduna, wannan suna nuna su ko da yaushe a cikin shiri suke lil harbi difa'an an mamlakatihim, saboda kare ƙasarsu da kuma sarauniyansu, ba sa so abin da zai wulaƙanta ƙasarsu da kuma mulkinsu. Don haka suna gaya mata mu fa a shirye muke, muna da abun nan ɗinsu. Ha ko Fir'auna zai biyo Annabi Musa ba kawai ta ba abun nan wa inna la jami'un hadirun, kawai mun shiri, mun yi mariga mun tanadi, kawai mun shirya masu komi, saboda haka ku bi kawai, ka ku ji tsoro, za mu je mu gaje gaje da su. Fastajabahum ay fa ajabatuhum bima hakahu Allah ta'ala anha, sai ta ba su amsa. Qalat, tace innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha, su fa sarakuna idan suka shigo garuruwa rusa garin suke, ai madinata anwatan, Madina anwa, biduni sulhin, in suka shigo gari da ƙarfi ba a yi sulhu ba, haka ita za ta yi kyauta ne ta gani ko zai yi a yi sulhu. Ce in suka shigo ko da ƙarfi ba a yi sulhu ba, to za su ɓata garin nan. Afsaduha ay kharrabu ma'alimaha wa baddalu wa ghayyaru fiha, za su canza duka gine-ginen da ke wurin, su rurusa su, su babbata su, wa baddalu wa ghayyaru, su canza abin da ke ciki na tsari, su musanya abin da suka ga dama. In ba su yi sa'a ba ma su turo wakilin su yi riƙa ba su labari. Wa ja'alu a'izzata ahliha azilla, su sanya mafi girma daga cikin masu daraja su maida su su ne kuma kaskantattu. Ay bi darbihim wa ihanatihim, su doddoke su, za su kama wanda yake da daraja a mai duka gaban mutane. Wa ihanatihim, su wulaƙanta su, wa khal'ihim, su tuttube su, min manasibihim, daga matsayin su, kowa wanda ke sama su ce sun zabge su. Kuma wanda aka gani yanzu an kwance can an naɗa nan, da ya zo shi ma zai kwance kowa, ya ce a yanzu abun nan ne. Duk da wani ya yi man bayani yake ce man ranar da na ce to ai ku na ce kai ƙasar nan, to ku shi soja ne nake ce to ku abun nan ku, to yanzu wannan ya zo shi sai ya zauke wasu ya kawo ya ce eh mallam wasu abun ka san ba za ku san su ba ne. Sai na ce to Ya ce wani lokaci idan aka tashi akwai masu wane ne 10 daga ko 1 zuwa 10 ne ko wane ne, tun aka ɗauko na sama can, wani lokaci za a zo ga wasu manya ne gaba ɗaya suna nan barje, kuma ba cikin su ake so a ɗauka ba. Tun aka ɗauko wanda yake ƙasa da su, to dama su kawai sun san dama duk tafiya za su yi kawai, saboda ba zai yiwu shi yanzu ya zama shi ne abun nan kuma akwai waɗannan ba. Wani zai taimake su sai ya ce ya tura su course su je su samu wani saboda su samu wani abu na shekara ɗaya, amma sun dawo su samu dai wannan abubuwan, an masu wani katasi ne, an masu abun nan, amma dai sun san tafiya za su yi tun da an ɗauko na ƙasa da su yanzu. Da an ɗauko na ƙasa, to duk na gaban shi sun san sun gama. Sai dai ana akwai wanda ake masu tafiya ba kora da hali ba, cikin arziki, ana girmama juna, ana girmama juna a tafi. Amma da an ɗauko na ƙasa aka zo na saman nan, to duk sun gama. Shi aka yi yanzu ma. Arifahu man arifahu wa jahilahu man jahilahu wa la yadurruka idza jahiltahu ma. Eh, to shi ke da ba huta ba. Eh, saboda haka wannan shine abun nan ɗinsu. Afsaduha ay kharrabu ma, sai su rusa komi. Aka ce wa kadhalika yaf'alun, kuma haka suke yi, ay ashabu hadha alkitab yaf'alun. Irin wannan littafin da ta gani, kun ga takardar nan ta bata tsoro, dan yadda ta ga rubutun nan ta ce kun ga masu irin wannan takardar da bata da yawa sai dai magana, irin aikin da za su yi kenan in muka yi sakaki, irin su kenan. Kaga shi yasa ake cewa malam misali, kakka zama garwa, ka zama jarka ko ka zama tulu. Ta malam Sani, yau muna tare. Na ce kakka zama garwa, ka zama tulu. Me nike nufi?
Ni dai ban san mako, amma na san dai gara kuma san tulu.
To eh, me nike nufi? A yi maganan zaka kalla.
To gara mai kwakwa kenan ko?
Ehe, tulu fa?
Ai shi bai ƙara.
Kala zari bakara.
Shi a shiru ne.
Eh, a ci shiru ne. Eh, sun ce idan garwa ce, kaga garwa ba komai ciki, ita ce duk da kai ba ta ce gwararam gwararam gwararam. Amma in tulu ne, ko yaushe ko ba komai ciki, tulu ba ƙara ke da yawa ba. To walin yana cike da ruwa, an ka taba yin da ka motsa shi sai dai ka ja kawai ka ji ba ka jin motsin, an canza mai wuri ba ka jin motsin ba. Yawan magana ba daraja ba ce. Mutum ya zama kullum sai ya yi surutu, kowace magana an yi sai ka ba da amsa, bai daga cikin iya jagoranci. Akwai abubuwan da za ka ji za a yi ma, za a yi ma, za a yi ma, kai banza da mutane kawai ka yi su. Shine kawai abin da zai sa ka cin nasara. Amma ka ce kullum duk maganganun da ka ji ka sa masu ba da raddi, kai ma sai an tambaye ka me ya kamata a ce masu, su sun baka sabon aiki, wannan aikin kadai zai hana ka tafiya inda zaka. Amma kai banza da masu surutu, su ta surutun su, ta surutun su, su yi maganganu da yawa, kai kamar masu koko su yi guda 100, ka ga dama ka ba da ansa ɗaya ya isa aka nan, ƙyale su sauran. Baka mutane baka gamawa, baka iyawa, baka abun nan ɗinsu, duk yadda za ka yi sai ka ga wani kai shi ba duk sanda kai shi daidai ba daidai kai mai ba, ba ka gama. Na'am.
Akwai inda ake faɗin magana kai shi kuma a yaba maka ce gaskiya da wanda ya shiru, mun gode ya shiru kenan.
Ai mafi yawanci ma masu hankali dama haka suke. In dai wasu maganganun aka yi su kai shiru, to masu hankali za su ce ka burge su da kai shiru. In ka ji kawai haya gaga wanda suke ta cewa me yasa baka ce komai ba anan, me yasa baka yi radi ba anan, to can irin garewani ne kawai, garewani ne su.
Wannan ba kuma
To kuma garuwa ka ta gara ta cikin gida ka ta motsi 100 ga gani ko tana da amfani. Ta zo ka shi ne ka zama kaban wannan kai shiru, wasu abubuwan ya fi kyau akan maganganu a kansu. Ya fito? To shi ne nan an gama aka ce ko ina nake ma abin ya bace. To aka ina ne yanzu sai mun tafi ko wa kadhalika wannan ba wa inni mursilatun ilaihim bi hadiyya, zan aika masu da kyauta, fa naziratun bima yarji'ul mursalun, zan tsaya in ga menene wanda na aika za su dawo da shi. Ai alladhina nursiluhum min qabulil hadiyati wa rafdiha, za mu tsaya mu gani wanda muka tura su da me za su dawo, za a anshi kyautan ko za a ki karɓa. Wa ala dawi dhalika natasarrafu, akan wannan ne za mu yi amfani daga baya mu ɗauki mataki na biyu. Idan sun anshi kyauta, fa innahum in qabalul hadiyya maliyya fahum ashabu duniya. Idan muka ga sun anshi kuɗi, yan duniya ne, ba za su iya faɗa da mu ba. Wanda ke faɗa da kai saboda duniya ba dole ya kada ka ba. Wa in rafaduha fahum ashabu dinin, in ko suka ki ansa kuɗi, to da gaske suke so suke a zuwa addini kawai, ba yan duniya ba ne, to dole mu miƙa wuya. Wa indaha nattakhizu ma yalzimu hayalahum, to hiyalahum, nan ne fa za mu ɗauki abin da kuma dace mu ƙara ganin wani mataki. Baka ga kwakwalwar matan nan ba?
Wala shakka anna hadhihi alhadiyya kanat fakhiratun wa thamina. Ba ko shakka wannan kyauta da za a aika, sai da aka yi masu kyauta irin ta bugun abun nan ɗin nan, ta babba, ta musamman, ta bajinta, sai da aka yi kyauta babba irin ta alfahari mai tsada ta gaske, aka ɗauka aka aika mashi, aka ce ku je ku kai masa mu gani, mu kuma mu jira. In ya anshi kyautan nan, to 'yan duniya ne kawai, to ba su kenan mu zo mu faɗa wa dindin duniya ne, ba su iya mana komi. In ko muka ga ba su ansa ba, to addini suke nufi, ba mu iya faɗa da masu addini. Shi yasa nan ake cewa in kana so kai addini, to ƙyale ma masu duniya duniyarsu. In kuka fara faɗa da kai da su saboda duniyarsu, to ba za ka ci nasara ba. Ka ban ma 'yan duniya duniyarsu in kana so a bi Allah. In dai Allah ka kake so ka bi, to ka ban ma 'yan duniya duniyarsu. Kakka yadda kai faɗa da 'yan duniya kan duniyarsu, ƙyale masu duniyarsu kawai. Ah, to haka yake, malam Sani.
Karatun da zaka ya kamata ka jiya. Malamin da aka tura kuɗi miliyan 2 Ya kai ya ɓoye.
To ka gani? Da ya cinye su ya ka gani?
A ci mutuncin.
To ka gani, da ya cinye su da ya ka gani?
Ka gani ko?
Sannan kuma gashi can baya ka diba Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani da ya zo wurin shi ya ce, ya Rasulullah, ga yaman abin da zan yi Allah ya so ni, mutane su so ni. Ya ce mutane, ya ce Allah ka bauta mai shi kaɗai, kada ka haɗa shi da kowa, sai so ka. Su kuma mutane ka bar masu abin hannunsu, kayansu, ka bar masu abinsu. In ka sa ka kwallafa masu rai a kayansu, za ka gamu da matsala. Ya fito ko? Ka ƙyale su. Hidayatul ayat, taqrirun mabda'i shura fil hukmi. Wannan ya nuna ana ban yi nahar ba ko? Akwai nahar nan ba na biyu a hadda na ɗaya ma. Fawwadul amra ilaiha, sun sallama al'amarin su zuwa gare su, suka ce wal amru ilayki ko? Suka ce wannan me yasa suka yi haka? Li thaqatihim bi asalati ra'yiha wa khibratiha siyasiyya. Saboda su waɗannan mutane suna da aminci akan matan nan fa tana da ƙarfin ra'ayi, in ta faɗi magana tana da ma'ana mai kyau, in aka yi magana tana da ƙwaƙwalwa wanda za ta zaɓo ra'ayi mai kyau. Sannan bayan haka nan wa khibratiha a siyasiyya, sannan tana da gogewa wajen siyasa, ta iya shugabanci sosai. In kuka samu gogagge ko gogaggiya wadda ta iya tsari, ta iya siyasa, sai ku ta jin daɗi. In kuka samu wani kwando, kun shiga uku. To saboda haka siyasa ita ma iyawa ce, shugabanci iyawa ne. Kuma ran nan ku duba wata magana da muka faɗi babba, wadda ya kamata duk wanda Allah ya bashi wani matsayi, komin kankantar matsayin nan, ya ta roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake shi. Aka ce idan akwai daga cikin mutane wanda suke su mabuɗan alkhairi ne su, makullin sharri ne su. Ya ce sannan akwai daga cikin mutane wanda makullin alkhairi ne su, mabuɗin sharri ne su. Sai aka ce wanda aljanna ta tabbata ga wanda Allah ya sa shi ya zama mabuɗin alkhairi, makullin sharri. Musiba bone ya tabbata ga wanda ya zama shi mabuɗin sharri ne, makullin alkhairi ne. Kaga wannan ai babban magana ce. Saboda haka mutum ba sai ta'adda ba. Saboda haka akwai wanda shi ya iya, ko wata su sun iya tsari sosai, za ka ga suna ƙoƙari, matan nan ta iya gudanar da shugabanci saboda sun gamsu da tsarinta, sun ga gogagga ce wajen wannan siyasa. Na biyu, tadabbarat, ai wannan dabbarat an tatafada alharbu bi tariqatil musana'a, tace ta yi wayo, ta shirya ba za ta yadda ai faɗa ba, amma ta wata hanya ta wayo, ta dabara. Wal tazafa ko waltazafa ila Suleiman bil hadiyya, saboda haka sai ta koma ta ce a fara tunturar Annabi Suleiman da kyauta mashuba bi kitabin wa wafdin, wanda za a rubuta takarda, ita ma za ta ansa ta gaishe shi, sannan ga wasu tawaga su je su gaishe shi, sannan su kai kyauta. Daga nan ai dabara sai su tsinto mata labari. Shi ko kaga ai tsuntsu kawai ya sa lokaci da aka gama, amma ita tunda bata da irin wannan mulkin, yanzu sai ta ce ita za ta rubuta ansar takarda, ta ce ita dai tana gaishe shi da jama'a da za su zo, gashi nan ma har ta turo daga cikin jama'anta su zo su gaida sarki, su gaishe shi. Sannan bayan haka nan kuma wannan sarki ya dan kyauta ce aka ba sarki, ba wai abin nan ba ne. Ana ba sarki fararen goro ne ba dan bai iya sawo goro ba, sai dan ka ga ya zai anshi abin, ya za a yi. Wata rana kuma in ka je tuna da ya ci goron nan, kuma ba dan yana son shi ba. To saboda haka su yanzu suka ce bari su je su yi kyauta, a je da mutane su je su gaida sarki da ansa takardar shi, saboda su dawo mata da labarin da suka je, ya suka ga sarkin, ya suka ga ma fada shi tukunna. To kaga da aka ja ka ga fada aka da aka bata labari, ba za ta yi ba zama bai ganta ba, sai ta je ta gano da kanta, saboda ta ga abin ba wasa ba ne. Su suka bata labari, Su 'yan saƙon da suka je suka kai, kamar yadda za mu gani, ko da yake kada mu yi karatun, bari mu yi saboda mu ki bari saboda masu fashi, mu bari sai rana sai rana ita insha Allah a ce sai mu zo sai mu je yadda aka kwashe. Yanzu muna nan, yanzu mun maku irin na masu English literature, aka ce bari a baka in suspense, sai a aje ka nan ka ji to ya za a kwashe, ya za a kwashe, sai an dawo rana ita insha Allah za a ji. Amma kafin nan bari mu ji hidayatul ayat wanda za mu ji na wannan. A na ban gama wannan ba ko? A tabbata haka ta ce ilhud masuba bi kitabin wafd wa ala dawi audatil wafdi. In ta jira ta ga wannan tawaga sun dawo, akan abin da suka dawo mata da shi, ta tasarrafu fil amri, akan nan za ta ɗauka ta ce to kuma yanzu ga matakin da ya kamata a ɗauka. Za mu ga yadda za ta ɗauki wani mataki. Kafin nan, hidayatul ayat, abin da za mu koya na tarbiyya cikin waɗannan ayoyi, taqriru mabda'i shura fil hukmi, tabbatar da wannan ka'ida ta cewa ana sa 'yan shawara wanda za a yi shawara, 'yan majalisa su zauna su yi shawara, su tattauna akan abin da ya shafi maslaha na al'umma. Na biyu, mashru'iyyatu ibda'i ay ar-ra'yi bi sidqin, kuma shari'a ta yadda mutum ya fara faɗin ra'ayinsa, ya faɗi abin da yake gani amma da gaskiya, wanda zahatin, da kuma mutum ya yi abin da ya cancanta. Thumma tarkul amri li ahlihi, sannan kuma mutum ya ba al'amari. Yana da kyau mutum shi ma ya faɗi nashi ra'ayin, sannan ya bar kuma abin ga al'amarin masu al'amarin. Na biyu ko na uku, mashru'iyyatu idadil uddati. Shari'a ta yadda, shari'a na so ya zama mutane na cikin shiri. Kada sai fitina ta same ku ku ce wai bari ku je sannan ne za ku yi tanaji, ku sawo makami ko ku sawo wani abu. Kyan shi dama kuna da makaman ku kun ɓoye saboda ko ta kwana, kuna da jama'an ku isassu, sojojin ku ne ko masu tsaro saboda ko ta kwana. Ba a cewa sai sadda ƙasa ta ɓalle ko aka samu matsala sannan ce sannan ne za a ɗauko ko sannan ne za a nemo. Kafin a kawo muku ba su waɗancan na da su ma'anawi ko na to sannan sai sun zo sun fara cimma mutane sannan a ce a yi oda. Su wanda suka zo kuka ce ku yi oda wurin su, in su in goyon bayan su suke fa, sai su ba ku kayan a daidai lokacin? Sai sun bari an yi gaje-gaje da ku tukunna. Saboda haka sawo fitilar ka, sawo sandar ka, sawo gorar ka ma'anawiyya, ka aje saboda ko ta ɓaci wata rana. Gwamnati haka ya kamata ta yi, ya zama tana da kayanta ba sai rikici ya tashi ba. Saboda haka haka ake yi, ko waɗanne da nasu. In kowa ya zo kuma a kawo wannan na kai kana da shi, ni ina da shi, wancan na da shi, su waɗancan suna da su, waɗannan ma suna da su, a fito a gwabza mana. In yakunu ya'lamuna fa inna in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allahi ma la yarjun. Shikenan, kowa shi ma dan adam ne. Saboda haka ana son a samu tanaji, a shiri kafin matsala ta zo. Wa tawfiri silah, gwamnati ta yawaita makamai yana da kyau. Wa tadarrubin rijal, sannan kuma a sa sojoji ko mazaje su goge, su yi training, a shirya saboda ko ta kwana. Ba jiya ne muka yi magana ba ka ce shi yasa ba a so ma matasa su yawaita yin azumin Dawud, saboda kada azumi ya gajajjala su. Ana so ya zama matasa na da ƙarfi. Shi yasa ake so gwamnati ta yi duk yadda za a yi ta hana matasa shaye-shaye, dan matasa na shaye-shaye, kuma musamman mu nan wajejen mu, a yo kayan shaye-shayen nan daga can wajejen su su ƙi sha, su ɗauko shi su turo mana nan, mu matasan mu su yi ta shan kayan shaye-shaye har da maza da mata. Wai yanzu mata ma, matan aure sai a ce wai shaye-shaye suke yi, suna bala'in shaye-shaye a cikin gida. So wannan masifa babba ce. Kuma shi wannan illa ta shaye-shaye, in kuka diba cikin wancan fiqhul abun nan ba, wane ne sunan littafin nan namu na Fiqhul Wadih, a ciki Sheikh Bakar Ismail yana cewa idan mutum yana shaye-shaye da waɗannan kayan, sai ya bi shaye-shayen nan illar shi har sai ta bi jikan shi na shida ko jika na bakwai, sai ta je illan nan ta shaye-shaye sai ta taba har jikan shi na shida saboda bala'inta. Shaye-shaye mummunan masifa ce. Ko su can waɗancan ƙasashen zaka ga sun zo sun ce ba a son shaye-shayen nan, su rubuta daidai da shan taba su ce no smoking, ko ina su sa. Nan fa muka yi wata mota fa da ta zo nan wurin kafin ta shige cikin fili. Wannan mota idan ka zo dama kana zuwa dama ka kusa da ita da sigari zai ta mutu. Ba a shan sigari a cikinta, ita musulma ce, ba a shan sigari a cikinta. In ka je gidan mai kana zuwa dama mai bututun nan ya zo zai tsoma mashi, ko baka kashe ba za ta mutu da kanta, za ta ɗauke wuta. Sai an gama cika ta da man nan tab sai ta tashi kawai ta ce to sai tafiya. Da kanta za ta mutu, da an ɗauko bututun nan za ta caka mata za ta mutu. Ba ta shan sigari ita motan. A to sai sun je sun yi mota ba sun ce no smoking a jikinta ma dama da ka zo za ka ga jikinta no smoking fa, an yi warning no smoking.
To ana shiga ciki da mai smoking ɗin ne, sai dai ku tsaya ya fita. Ba a shan sigari a cikinta. Ana shiga za ce no smoking, sai ta mutu. No smoking, Malam Sani. Eh, na da na nuna ba kafin ta shige fili. No smoking sosai. Ana zuwa kusa da ita da sigari, wallahi mutuwa za ta yi. No smoking. Ita musulman mota ce. Ce no smoking. Balle ya shiga ciki? Ina, ai dai ku sauke shi. Na?
Zan dama abin da ya ce karama ce ta shehu. Shi ya sanya ko a gidan sai da abun nan ba a ce ma no beer no karo ba, amma an ce no smoking.
Kai, Allah kyauta. Da gani yau da aka yi shi cikin ci abinsu su waɗi sai duk taba ce ba a ca ba a sha, ba a ca ba a shan giya ba a shan zina, sai dai ban da shan taba. Kai, Allah kyauta. Alaka smoking masu sai babu. To saboda haka gwamnati tana ƙoƙarin ta iya ƙara ƙoƙari. Muna roƙon Allah ya ba su ƙarfin gwiwa kan wannan. Gaskiyar magana, shugabancin na yanzu da aka sa, wanda aka sa, an ce yana ƙoƙari sosai game da wannan abubuwan nan, cewa daina shaye-shayen nan. Shaye-shayen nan bai da kyau, dai yana rugurguza al'umma. Yaran mu suke shaye-shaye, abun nan ne su zo su zo. Zaka ga fa wasu in shaye-shayen nan ya motsa musu. Akwai wurin da muka fita nan da daddare muna neman magani, muka je can wajen Nap Club, ga motoci nan an jera gaba ɗaya ana jira, ashe duk masu jira suke a kawo musu. Wani in kwayan nan ta motsa masu, duk abin da ke hannun sai su ba da shi saboda ba su wannan kayan shaye-shaye. In waya ce, in laptop dai, wani ma mota shi gaba ɗaya zai ba da saboda ƙwaya. Nan cikin unguwar Shanu na taɓa sanin lokacin da aka zo wani ya ba da laptop ta wajen 300,000, aka ba shi ƙwaya ta 15,000. Wata kuma yarinya ta zo za ta ma ba da motar ta, ita ba ta ƙwaya. Shi mai ansa motar ne ya ji tsoro kada ta ba da mota bita da kulli a biyo shi daga can gidansu. Ya ce shi ba zai yadda ba. Wai tana so ta koma makaranta kuma ba ta da guzuri. Kwaya ce, wai ƙwaya ce guzuri, wai za ta koma school ne amma ba ƙwaya. To wanda za su koma school, in za a koma yana kaga yaran nan yadda suke zuwa suna shan ƙwaya, abin sai kai mamaki. Ƙwaya sosai. Saboda haka muna fata Allah taimaki abin nan su akan waɗannan abubuwan. Lallai dama yana daga cikin daruriyatul khams a tsare hankali. Abu biyar ne ake so gwamnati sai ta tsare su. Kowace gwamnati ta yi iya ƙoƙarin ta, kuma mu roƙi Allah ya taimake ta ta samu iko akan tsare waɗannan abubuwan. Na farko, a tsare ma mutane addinin su. Na biyu, tsare rayuka, a daina kashe-kashe kamar yadda muke fama yanzu. Allah ka ba mu mafita kan wannan masifa. Sannan bayan haka nan kuma a tsare kwakwalwa, hankalin mutane, kada su riƙa shaye-shaye suna ta zama al'umma. Matasa in ya zama na shaye-shaye suke yi, ba za su zama wata al'umma ba masu kirki. Sannan bayan haka nan a tsare abun nan ba dukiya. Mutum yana da dukiyar shi ya mallaka, a zo a ƙwace, ko a ƙwace mai abu, ko a tare da shi gida a ƙwace, ko a tare shi a hanya a ƙwace. Wannan duk musiba ce, ibtila'i ne, jaraba ce. Sannan hasab, nasaba, ka a bari al'umma su dinga zina, dan yan ƴaƴan zina suka yawa a cikin al'umma, su ma ba za ci nasara ba. Duk al'umma ta gama cakwarkwacewa, ta lalace. Amma yanzu malam zaka ga gashi nan abubuwan nan suna yadda aka ga dama. Kowa na yin yadda ya ga dama, kowa sai abin da yake so. In mutum ya tashi abin da yake so kuma gani yake hukuma ma bai kamata ta hana shi ba, bayan kuma abin nan ba daidai ba ne. Ne su ta yin abin da suka ga dama. To mu dai ya kan mu sanar muna da dama, in Allah ya sa kuma mun abin nan ba shikenan, amma dai a sanar. Amma al'umman mu sun yi irin nisan da ma sai su baka mamaki. Addinin nan ba shi ba ne gaban mutane. Jiya nan fa sai da na ga wani malami, dama na gan shekaran jiya yana maganan kai masifar da ake ciki, cewa ya fa suna karatu wai a masallaci, a wani masallaci, ni ban san wani gari ba ne, Gombe ko? Ya ce a cikin masallaci fa suna karatu, kamar yanzu yadda muke karatun nan, suna karatu, suna karatun Ƙur'ani, suna karatun su, wai sai kawai wai yara suka aiko masu daga makwabta, wai su sun ba su time su sauri su yi sallah isha'i, kuma liman ya takaita sallan nan saboda su suna so su fara kiɗi fa, za su yi biki, suna so su fara kada saboda lokaci ya fara ja. Malam Sani, baka ma gane ba ko?
Na gane, malam Usman. Wato a ba su.
Kamar yanzu muna zaune nan muna karatun nan, sai mu ga takarda kawai Ra'iz ya kawo takarda ce daga matasa a nan makwabta, wai su fa suna so mu tashi daga karatun nan, kuma in za mu yi sallah mu yi 'yan surori gajejjera. Su sun kagara, suna so su fara buki, suna so su fara kiɗi, lokacin su ya fara tafiya a can.
Na gane, malam.
Lokaci ya fara nisa can, ba za a more sosai ba, saboda haka nan masallaci sun tare su, suna yi musu abun nan ma. Suka rubuto takarda, su rubuto ma liman, shi liman ɗin ya ce ga shi shi su abun nan ba.
Kaji, Allah ya ba mu mafita. To saboda haka kuma ma babban abin haushi da ya magana ya ce kuma wasu yaran fa iyayensu na nan muna zaune cikin masallacin tare. To har an kai lokacin da za a ce ɗa bai ganin darajar iyayensa, bai ganin darajar mahaifinsa, ko me ya ga dama shi yake so ya yi, bai ma jin nauyin a ce yau shi mahaifin ma ya bakin cikin cewa har da ɗan shi aka yi wannan takarda. Suna ciki amma sun rubuto takarda a yi sauri a tashi, wai kuma a yi gajejjeran surorin za a yi sallar isha'i, su suna so su fara kiɗi, an bata masa lokaci.
Kuma kana magana darajar mahaifi, shi ɗan da yake na babansa kuma.
To kuma shikenan ma magana ta ƙare.
Ya kashe shi ma.
To Allah kyauta. Mashru'iyatu irsal al-uyun, kai na koma wani wuri daban. A dukhulul aduwi na huɗu ko? Na huɗu shine dukhulul aduwi al-muharib al-ghalib al-bilad anwatan dhu khuturatin falidha yatalafa al-amru bil musalaha. Aka ce abokin gaba mayaki wanda yake da ƙarfi in ya shigo gari da ƙarfi, wannan abu ne mai haɗari sosai, saboda wanda yake da haɗari, saboda haka abin da aka fi so a irin wannan ayi sulhu, ayi sulhu gaba ɗaya a daidaita shi yafi. Abu na biyar, bayanu husnu siyasatil mamlaka ay malika Balkis. Wato a nan an yi mana bayani iya shugabanci, iya siyasan wannan sarauniya Balkisu. Ta iya siyasa matuƙa ta yadda za ta jawo hankalin mutanenta ko ina ba samu matsala ba. Wa fitnatiha, da yadda take da ƙwaƙwalwa sosai, wa zaka'iha, da wayanta. Bilkisu nan tana da wayo matuƙa wannan sarauniya. Walidha warathat arsha abiha, dan haka ne ma ta gaji gadon babanta. Babanta dama mai ƙwaƙwalwa ne, da ya mutu sai ta ci gado saboda ƙwaƙwalwa gare ta, babba ƙwaƙwalwa, shi yasa ta zo ta samu wannan mulki. Kuma kaga tsarin da take ai ya nuna tana da abun nan, mace ce amma fa ta fi wasu mazan, ba za a ce mai kaman maza ba, ta fi wasu mazan.
Ba a rusa garinta ba.
Eh, bata yadda a rusa garinta ba. Ina ta ce ina ya za ta bari al'ummar ta su shiga wahala, ya za al'ummar ta a rusa mata ƙasa tana gani. In sarakuna suka zo suka yi mana baje-baje da gari za su yi mana ɓanna kafin mu gyara abun nan. Na haka bari ta je ta tura a leƙo mata a gani shin wani irin sarki ne. Idan ta ga ga abun nan ta ba shi kuɗi ya ansa, oh ɗan duniya ne ya she. In ta ga bai anshi kuɗi ba ta ce a to wannan ya fi ƙarfin mu, mu je mu yi sulhu, mu je mu tattauna yadda za mu yi sulhu. Ai daga nan ma kawai sai ta je ta yi wub da sarki. Wala ne ta ce kai ashe nan ne ma wurin zama, ina ba ta ƙara dawowa ba garin ta, ashe garin ta ma ina an kwatanta da garin da ta ce ashe ta ba ashe duniya ce ba ita ba ta samu komai ba. Ta Allah da iko yake. Naktafi bi hadha. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. اللهم يا ربي يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم. اللهم اغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وجازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لنا إذا سرنا إلى ما صاروا إليه. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.